Na'am, alhamdulillah wa sallallahu ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa masu kallon mu a wannan shafi namu mai albarka na Isha FM da kuma YouTube a Isha FM. A daidai da wannan lokaci muna tare da ɗaya daga cikin matasan malumanmu wanda suke gabatar muna da karatu lokaci bayan lokaci a wannan shafi namu mai albarka na Isha FM. Har wa yau dai muna tare da Sheikh Albani Uba Attanshawi, wanda Sheikh ba bako ba ne a shafin nan, kuma Sheikh ya ba mu karatu a kwana biyu da ya gabata, amma ranar da Sheikh ya samu matsalar sadarwa, wanda yanzu muka ƙara dawo da malam ya biya mu wannan bashin da ya tafi muna da shi. Yan uwa wasu suna cewa to ya dai ai, wasu suna cewa ma ai Sheikh ko ya gudu ne. Na ce a'a la, ba haka ba ne, insha Allah za mu dawo da Sheikh da yardan Allah. To dai a taƙaice kuma Sheikh ya dawo a kamar yadda wancan karatu ya gudana, insha Allah yanzu ma wannan karatu zai gudana zama na biyu. A ni ne naku Abu Jafar, tare da ni akwai Sheikh Albani Uba Attanshawi, wanda Sheikh ya mana karatu halka ta ɗaya mai suna zazzafan raddi zuwa ga Sheikh Nasir Ado Musa, wanda Sheikh ya yi karatu kuma karatu gaskiya cikin daɗi, cikin nishaɗi da lafazi mai kyau, ba wulaƙanci, ba girmama, ba wai tozartawa, cikin girmamawa Sheikh ya yi mana karatu. A kuma yanzu ma insha Allah Sheikh zai ci gaba da yi mana wannan karatu a zama na biyu kenan. So ba tare da ɓata lokaci ba, dare ya ja, ina ba wa 'yan uwa haƙuri kamar yadda muka yi sanarwa karatu zai gudana ƙarfe 9:30, amma yanzu gashi har ƙarfe 10 da wasu 'yan mintuna. A yi haƙuri a mana aikin gafara ƙarƙashin faɗin Allah wa mata sha'una illa an yasha Allah, duk da su malam su suke karatu muna da ji suna faɗin wasu abubuwan, to sai a yi mana haƙuri, a yi mana uzuri, a yi mana aikin gafara. Insha Allah Shek zai ci gaba da mana karatu, amma gabanin Shek ya shiga karatu zan ba malam, bari in baka aran minti 1 ko zuwa 1:30 kaɗan yi mana muƙaddima ko ma'ana mahimman ka karantar da mu wannan maudu'i me yake nufi ko tasirin shi dai a gabanin Shek ya shiga karatu. A nan nake cewa Shek, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. A'udhu billahi samil alim minash shaitanir la'inir rajim. Wassalatu wassalam ala ashrafil mursalin sayyidina wa rasulina wa habibina Muhammad wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina kaman ba wani doguwar wata mukaddima ko wani kaza, ina kawai gwaran je karatu sabida da lokaci da kuma yanayin abin nan. Sauran mukaddiman duk da wasu abubuwa da za su gabata ina ga za su zo cikin karatun. So gwara kawai mu je kai tsaye ina ga insha Allah.
Na'am Sheikh, to Allah ya saka wa Sheikh da alkhairi, kuma Sheikh zai muna karatu takaitacce, za mu buɗe layi takaitacce, kowa sai ya shirya ya gyara zama tsaf, muna buɗe layi kowa ya yi ƙoƙarin kira, da masu tambaya sun yi ƙoƙari su samu tambaya ba su samu sun yi ranan ba, to insha Allahu yau za mu biya ku wannan bashin. So gabanin dai mu shiga karatu ma dai nakan iya gaya wa 'yan uwa cewa da Allah idan muka tashi kira mu yi kira cikin girmamawa, cikin mutuntawa, dan malamai ba abun wasa ba ne. So malami ya zo ya muna karatu kuma ya zama mun kira mun fita a wajen topic abin da malam ya karantar da mu. Kuma na bawa ya nike iya bawa 'yan uwa haƙuri wanda suka kira a babbaya, gaskiya da yawa sun kira wanda kiran su gaskiya ba akan topic ba ne. Kar su kira su ce ba an samu su tambayan su ba ko wani abu makamancin haka, amma gaskiya tambayan su ya saba wa topic ɗin da muka karanta, a topic ɗin da malam muka yi karatu da malam gaskiya. So da Allah kar wani ya kira mu ya tambaye mu cewa menene a wannan ɗin Albani a ɓangaren hadisi, wane ne malamin Albani, malamai nawa Albani.
Abu Jafar, a bar shiga karatu ba matsala. In mutum ya zo tambayar malami, muna son irin wannan tambayar.
Ba damuwa. Sheikh, Allah ya saka da alkhairi. A bari a nan nake cewa Sheikh, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh, Allah ya saka da alkhairi, a tashi lafiya ko a ba mu karatu lafiya.
Amin. Jazakumullahu khairan. Abu na farko muna ba wa 'yan uwa haƙuri darasi da ya gabata, wanda gaskiya ban so a ce mun ƙara zuwa zama na biyu ba akan wannan qadiyya, wato taraddiwa Nasir Ado Musa, wanda muka masa taken da cewa harkan hadisi ba ta ruwai biba ba ce. Wala ban so a ce zaman ya kai guda biyu ba, na so a ce ya kare tun a can wancan lokacin. To amma sai da ya zamanto sai da aka buɗe kira waya kuma sai ya zamanto na samu matsalar network, in hau in sauka, in hau in sauka.
To gaskiya ban ji daɗin hakan ba, to sai na ga ya kamata a ce mu zo mu biya wannan bashin, wanda har malam yake cewa akwai wanda suna kaman ko na gudu ne. To ai babu zancen gudu a cikin wannan harkan, ɗayan biyu ne. In ma ka kira ka fi mu gaskiya, wallahi za mu karɓa. In ma kuma ka kira mu fi ka gaskiya, in ka so abin da muka gaya ma ka karɓa, in kuma ka so ka bar shi a gurin, khalas, ba wani abin ɗaga ƙura ko wani abin nan. Kowa dai wato ƙarshe Allah zai yi hisabi a ƙarshe. Sannan zancen wai mutum ya fito ya yi tambaya, in dai har mutum ba wai zagi zai fito ya yi ba, in dai tambaya ce, ita ma ɗayan biyu ne, in mun sani mu ce mun sani, in ba mu sani ba kuma ce ba mu sani ba, khalas. Misali wai mutum ya ce a gaya masa malamin Albani, ni ina son irin wannan masu tambayan. Duk wanda ya bugo ya tambaye ni malamin Albani, ko masu sauraro na ku ido, ba ruwanku, ku sa mana ido da ni da shi, insha Allah za ta abin nan. Zama na farko insha Allah idan ba a manta ba, mun yi ta'arifin unwanin wannan zaman kan cewa harkan hadisi ba harka bace ta ruwaibida. Mun yi bayani akan ma'anan abin da wannan wato unwani yake nufi. Sannan shi wanda muke magana akan shi, wato mun nuna aslan bai ma kai ya tambayi waye Albani ko waye malamin Albani ko Albani shin ya ma kai ɗalibi, muka ce bai kai wannan tambayan ba. Bayan wannan sannan muka karanto wasu ka'idodi na malaman hadisi da suke tafiya a kai na jarhi da ta'adili, yabo da fallasa, wanda wannan ka'idodin sun nuna ba ma wato wani ɗan kuci ba ne ba, ko da Shek Inyasi muka ce idan an ɗauko shi ba zai soka a kan Albani a karɓa ba a ka'ida ta ilimi. Sannan bayan nan muka cika da wato ƙalubale, muka ce shi wannan mai magana akan Albanin in dai da gaske yake yi, to ai abin da jahili ya rubuta sauƙin ruguzawa, ya ɗebo rubutun Albani ya rusa su. Albani ya yi littafai masu yawa, to ya ɗauko su ta nahiya ta ilimi ya rusa su. Amma zancen misali cewa kaza kaza a nuna malaminsa ko shi ba malami ba ne, wannan magana ce mai sauƙin faɗa. Sannan daga ƙarshe na ce in ya isa a kawo mana layi ɗaya nashi da ya rubuta akan abin da ya shafi ilmul hadith, a ba mu layi ɗaya na shi wannan Nasir Ado, layi ɗaya da ya rubuta akan ilmul hadith. In kuma bai da layi ɗaya da ya rubuta na kan ilmul hadith, to lallai lallai mu ma ba sa'o'insa ba ne, ballantana kuma a ƙarasa kan Sheikh Nasiruddin wato Al-Albani. Wannan abin da muka ɗauka a can darasin baya kenan. Yau ba wai na zo mu zauna a yi sabon karatu ba ne, illa abubuwa guda uku ne nake so wato ɗan haska a kan shi sai kuma a je karatu. Shi wannan wanda muke magana a kansa, kamar yadda ko da na faɗa, wallahi tallahi ba komai ba ne cikin ilimi. Ba wai zancen ilimin hadisi ba, ilimi haka kawai ba komai ba ne a ciki, ballantana kuma uwa uba a karasa ilmul hadith. Kamar yadda na faɗa ranan, abin da muka sa na sautinsa na muryoyinsa, maganganu ne ya faɗe su a fejin Sarki Zaki, wanda su wa'annan maganganun duka duka hadisai ne karanta bai wuce minti 4 ba, amma wallahi na kama shi da kusakurai da wato suna da yawa, ko waɗannan ne na ɗan sa a takaicin takaitawa. Wani abin ban mamaki da ban dariya da na ƙara komawa sai ina sauraron muhadaran gabaki ɗaya da yi, wanda ita wannan muhadaran wai yayi yana nuna Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam akan haske ne. Wani abin dariya, ni dai kurakurai tun da lissafa su wallahi na gagara lissafa su, zan ba da misalin wasu a gurguje. Wani abin dariya da ya gama wannan wato kwaɓansan, da ya zo a ƙarshen darasin sai ya wargaza darasin gabaki ɗaya da wani hadisi da ya karanta a ƙarshen darasin. Domin ya gina darasi akan cewa Annabi Muhammadu gudansa haske ne. Lokacin da aka haife shi, wato tunda sauran mutane ce ana haifansu jini yake fitowa, shi kuma haske ne ma ya fito. Ya gama wannan, ne zo a ƙarshen darasin kuma sai ya ɗauko wani hadisi na Ibn Abbas wanda ke cikin Bukhari da Muslim, sai ya ruguza darasin daga farko har ƙarshe. Wani hadisi ne wannan? Shine hadisin Ibn Abbas akan wato addu'an da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam idan ya tashi da dare yake yi a cikin sallansa na tahajjudinsa. Yakan ce Allahumma ij'al fi qalbi nuran wa fi lisani nuran wa fi sam'i nuran wa fi Basri nuran wa an yamini nuran wa an shimali nuran wa amami nuran wa khalfi nuran wa tahti nuran wa fawqi nuran. Ya Allah, ya Allah ka sanya, Allahumma ij'al fi qalbi nuran. Ya Allah ka sanya cikin zuciyata ka sanya haske. Wa fi lisani nuran. Ya Allah ka sanya haske akan harcena. Wa fi Basri nuran, ka sanya gani cikin wato cikin gani na haske. Wa fi sam'i nuran, wato cikin jina ka sanya wato haske.
Wa an yamini nuran wa an shimali nuran. Ka sanya dama na da haguna haske, wa khalfi nuran wa amami nuran, gaba da bayana. Har ya ci gaba da cewa gun da ke cewa fi lahami, ka sanya a cikin nama na haske, wa sha'ari, cikin gashi na ka sanya wato haske. Ya ringa lissafowa, wa fi dami, cikin jini na. To yanzu dan Allah, idan ba gabawa da rashin fahimta irin tashi ba, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ka ce shi gudan haske ne, shi din karan kanshi ba jini ba ne a jikin shi, haske ne. To ya kuma zai zo yana irin wannan addu'a? Tahsilul hasil kenan. Yace Allah ka sanya cikin jini na haske, ka sanya cikin nama na haske. Wannan fa hadisi shekarar ta na ƙarshe, saboda da rashin dabara sai ya ruguza lakcan shin baki ɗaya. Kenan mai sauraro kana ji kai ka san wancan hadisin ba wai yana bayani akan haske haske wanda ya kasance na hakika ba, ba akan wannan yake bayani ba. Wannan ya ci bashi, insha Allahu akwai raddi na nan tafe, za mu masa raddi akan wannan hadisai da ya kawo na cewa wai Annabi Muhammadu gudan haske ne, insha Allah. Da haka dai wato yana da kwaba masu yawa wallahi a babi na ilimi, idan ka bibiye shi zaka ga wallahi bai da nasibi. Kai ni ina ga dai a cikin masu kwaban nan na Tijjaniya wallahi ba wanda ya kai shi shiririta da rashin ilimi da jahilci. In na faɗa da manyan baki, wallahi kusan ba wanda ya kai shi. Zaka samu sauran suna da jahilci. Yanzu misali in ka ɗauki la'alal bida'i, zaka samu akwai jahilci shi da shiriritansa da menene, amma wallahi yafi wannan dama dama a ɓangare na ilimi idan ka sanya su. Zan nan sa misali a gurguje, ba wai za mu ɓata lokaci ba ne, sai in warware ta shubuha guda ɗaya sai mu buɗe idan mai akwai mai kira ko mai tambaya ko abin nan. Yana cewa Albani bai kai ɗalibin hadisi ba, ba a ma san malaminsa a hadisi ba. To amma wani abun mamaki sai ya zama ya karanto hadisi, yana azumin hadisin, sai gashi yana cewa ai Albani ma ya fitar da shi a cikin silsilatu sahiha. To wanda kace jahili ne ba a san malamin sa ba, me har kuma zaka ce ya fitar da shi? Kaga wajahadu biha wastaiqanatha anfusuhum zulman wa uluwa. Shi kansa wallahi ya ransa ya yadda Albani malami ne, amma da bakin sa yake furtawa. Ya zo yana azumin hadisi ne ce Albani ba ya fitar da shi a cikin sahiha. Ga kalman ba ƙarya nake masa ba, yake cewa ga Albani ya fitar da shi a cikin sahiha.
Isnadin sa a mujalladi na farko shafi na 166, wanda ya kawo hadisi wanda ya ɗauko daga Khalid ibn Ma'dan, wanda ya zama daga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, hadisai ne daban-daban. Sannan hatta ɗaya daga cikin a cikin siransa na Ibn Hisham, sannan kuma al-Imam Tabari shi ma ya ka cikin tafsirinsa, al-Imam Hakim ya ka cikin Mustadrak nasa mujalladi na 2 shafi na 600, kuma sannan ya tabbatar da cewa wannan hadisi sahihi ne. Al-Imam Zahabi ya kawo hadisin nan a cikin al-silsila nasa, wanda hatta Albani ya ɗauko ka a cikin silsila na sahiha nasa, wanda shi ma
Ya ce hatta Albani ya kawo shi a cikin silsila sahiha nashi, wanda ba a san malamin san ba, wanda jahili ne, shine kuma har kake ɗaukowa kake abin nan da shi. Kaga wannan kenan ya nuna ƙarya yake yi, yana faɗa da baki ne, amma hatta zuciyarsa wallahi ta ƙaryata shi. Hatta zuciyarsa ya san wallahi ba da gaskiya ba ne abin da ke faɗa, domin jahili ai ba za a rawaito abin da ya abin nan ba. Sannan a ɗan daidai nan gurin mai sauraro, ina so in ɗan ja hankalinmu akan abu guda ɗaya. Akwai abin da 'yan bidiya suka kore da shi, shine wato renin hankali, wanda wannan yare ne na duk wani mara gaskiya tun daga kan Fir'auna, wannan usulubin kusan suna yin sa. Sai a ɗaga mutane a asalin muhallin abin da ake tattaunawa akan shi, ko kuma asali akan muhallin abu mai muhimmanci, sai a rena musu hankali a mai da su wani shiririta. Yanzu Fir'auna lokacin da Annabi Musa ya je masa da wato sako akan ya bauta wa Allah shi kaɗai, ya saki Banu Isra'il, Fir'auna yana tashi ne ya ce, sai ya fara godi da alfahari, ce alaysa li mulku Misr. Wa nada Fir'aunu fi qaumihi qala ya qaumi alaysa li mulku Misr. Allah ce Fir'auna ya kira cikin mutanensa ya ce ya ku mutane na, shin ba ni ne mai mulkin Misra ba? Wa hadhihi al-anharu tajri min tahti, shin wa'annan koraman ba suna gudana ba ne a ƙarƙashin gudanarwa na? Afala ta'qilun, wato ba za ku kasance masu hankali ba? Am ana khairun min hadha alladhi huwa mahin, shin ni na fi alkhairi ko wannan wanda ya kasance kaskantaccen? Wasu kuma suka ce am bi ma'ana bal, ai bal ana khairun, wato a'a ni na fi alkhairi min hadha alladhi huwa mahin, sama da wanda ya kasance wato wannan kaskantaccen, yana nufin Annabi Musa, wala yakadu yubin, wanda bai isa ma ya bayyana zance a jiba, wato wanda ba iya bayyana zance. Sai ci gaba cewa laula ulqi alaihi aswadatun min zahabin, Aw ja'a ma'ahu al mala'ikatu muqtarinin. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa ya ce laula ulqi alaihi aswiratun min dhahab, me yasa ba a jefo masa waraware wato na zinari ba, ko kuma ya zo da tare da mala'iku da shi. Allah ce fastakhaffa qaumahu, wato sai wasa da hankalin mutanensa, fa ata'uhu, sai suka yi masa biyayya. To abin da yan bidiya suke yi, daga ce Albani ba malami ba ne, ba jahili ba ne, sai ka tattaro littafan Albani. Ai abin da jahili ya rubuta saurin ruguzawa, sai ka ɗauko littafansa ka ce sabila gashi na a cikin Irwaul Ghalil ya ce kaza da kaza, wanda hakan jahilci ne. Gashi ya ce a cikin Silsilatu Sahiha kaza da kaza, alhalin jahilci ne. Kaga abin da jahili ya rubuta sarkin ruguzawa. To sai yake haka, ya san ba zai iya haka ba. Wallahi ina rantsuwa, rantsuwan da babu kafara a cikinta, wallahi Tijjaniya yau bata haifi ɗan da wallahi tallahi zai iya rubuta littafin Albani ba, wallahi bata haife shi ba. Kuma wallahi wa'annan matasan masu hayaniya, na rantse da Allah, wallahi cikin raina nake wannan rantsuwan, wallahi ba za su iya fahimtar rubutun Albani a hadisi ba, balle har su masa raddi, wallahi ba za su iya fahimtar shi ba, ballantana kuma su iya masa raddi. To sai aka wautar da suka wautar da kwakwalen mabiya, sai aka ce ai ba a ma san malamin sa ba. Ka kai yanzu mabi kana ji haka sai ka ce ai kenan ma jahili ne, shi kenan. Amma da misali an yi wa adalci wa mabiya, sai a ɗebo littafin Albanin nan, ai jahili ne ya rubuta, littafin da jahili kuma ya rubuta zai saurin ruguzawa. Da haka shi da kansa nan ya tabbatar, wato yana azumin magana ya tabbatar wato Albani wato malami ne. Almuhim ba wai muna nema ya tabbatar ba ne shi, kawai dai muna buga misali ne. Dama shi ko kare ya tabbatar, asalin shi bai ma san malami ba, ballantana ya nuna ya ce wani shine malami. Abu na gaba, wato daga cikin irin maganganunsa, wato na abin nan, bari mu ji. Ina ga so ne Abu Jafar, sound din yana fita ko?
Ya rawaita daga sahabban annabi ba.
Yana fita Sheikh sosai.
Masha Allah.
Ya rawaita daga sahabban annabi, ba sahabi ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba. An rawaita hadisin nan, sun tambaye shi, ya Rasulullah, sahabbai ne suka taru. Ya fi annabin Allah, akhbirna an nafsik.
Ya ma'aikin Allah, akhbirna an nafsik, akhbirna an nafsik. Kaga wannan kwaba ne, jahilci ne. Asalin yana so ce akhbirna an nafsik, sai ce akhbirna an nafsik. Wannan jahilci ne, ba Arabiya ba ne kwata kwata, ma'anan ta canja. Sannan da ya ƙara gaba a cikin dai wannan hadisan da ba iya karanto bakin su daidai din, da ya dan ƙara gaba kaɗan sai wata mummunan fassara, bari mu saurara.
Ne addu'an babana Annabi Ibrahim wa bushra Isa, ni ne wanda Annabi Isa yake bishara wa mutanensa. Annabi Isa yana faɗa musu wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. Annabi ya ce ni ne wannan. Wara'at ummi hina hamalat bi. Uwata lokacin da ta ɗauki ciki na, sai da tuna Amina alaiha salam. Ta gani a lokacin da ta ɗauki ciki na. Ka annahu kharaja minha nurun, wani haske ya fito daga mahaifarta.
Ka annahu kharaja minha nurun, sai ce wai ta ga wani haske ya fito daga mahaifanta. Kaga wannan jahilci ne. Ka annahu kharaja minha nurun, ka anna bai san tashbihi ba, sai ce wani haske ya fito daga mahaifanta. Bari mu dan yi baya da shi kaɗan mai sauraro ya ji.
Uwata lokacin da ta ɗauki ciki na, sai da tuna Amina alaihi salam. Ta gani a lokacin da ta ɗauki ciki na. Ka annahu kharaja minha nurun, wani haske ya fito daga mahaifarta.
Wani haske ya fito daga mahaifanta. Ka annahu kharaja minha nurun, kai ka ce wani haske ya fito daga gare ta. Kai tashbihi ne. To amma sai ce wai wani haske ya fito daga mahaifanta, wanda wannan jahilci ne, fassara ce ta wato abin nan. Sannan ya ci gaba da karatu yake cewa
Jahilu, kun san dalili na faɗin haka? Yace hadisul Irbad ibn Sariya as-Sulami.
Yace hadisul Irbad bin Sariya, to wannan ma jahilci ne.
Hadisin nan na sahabin annabi.
Hadisul Irbadi mudafun ne mudafun ilayhi, amma sai hadisul Irbad. Za mu ji mai sauraro, zan maimaita ya saurara.
Haka ya ce hadisul Irbad ibn Sariya as-Sulami. Hadisin nan na
Hadisul Irbad bin Sariya as-Sulami, wanda hakan kwaba ne. Abu na gaba a gurguje, ba na so mu bata lokaci akan waɗannan abin nan. Kwaba tsakanin dai na lugha da wato baki, wato ta lugha da kuma fassara da kuma sunan marwaitan. Su kansu marwaitan bai iya faɗan su ba, za mu kakkawo misali a gurguje.
Ya ummi allati ra'at, mahaifiyata ta gani a mafarki. Wa kadhalika Ya ummi allati ra'at, mahaifiyata ta gani a mafarki.
Mu ji maganan da kyau.
Wa kadhalika ummahatin nabiyina yaraina, haka mahaifan iyayen annabawa suke gani. Amma shi annabi sallama ba a mafarki ba ne, ta gani kuru da kuru.
Sabon jahilcin shi wannan mutum yakan iya yin fassara A daidai wannan layin da ke fassaran kuma ya warware fassara. Yanzu wannan fassaran zamu ji yana cewa mahaifiyana ta gani a mafarki. Haka nan sauran mahaifan annabawa su ma sun gani. Yana dan karsa sai ce amma ni na kuma kuru da kuru ta gani. Kaga ya warware fassaran da yi na can baya. Su yana da jahilci. Bari mu ƙara bai.
Ya ummi allati ra'at, mahaifiyata ta gani a mafarki. Wa kadhalika ummahatin nabiyina yaraina, haka mahaifan iyayen annabawa suke gani. Amma shi annabi sallama ba a mafarki ba ne, ta gani kuru da kuru.
Kaji, amma kuma dan cewa farko ya ce mahaifiyana ta gani a mafarki. Amma shi kadai shi da kanshi wato ya zo ya warware wannan fassaran da ya sabiya da abin nan. Ga wani abu da ya karanta wanda ya ban dariya sosai da sosai. Yana karanta ne zai faɗi sunan wannan sahabi Tufail ibn Amr ad-Dawsi. Tufail ibn Amr ad-Dawsi wanda ɗan kabilan Banu Daus ne, ɗan kabilan Abu Huraira. Akan ce masa Abdurrahman bin Sakhr ad-Dawsi Abu Huraira. Wallahi bawan Allah nan bari mu ji inda ya kira sunan. Magana a bakin mai ita yafi daɗi. Bari mu ji. Wanda abin da zai ban dariya da mamaki, inda zaka san da jahilci ya faɗi wannan. Wallahi sai da ya maimaita wannan sunan sau bakwai yana wannan kwaɓa. Ga sunan bari mu ji.
Ingantacce wanda al-Imam al-Hafiz az-Zahabi ya ka cikin Siyar na Alamin Nubala, mujalladi na farko, shafi na 344, da ya zo bayanin At-Tufail ibn Amr ad-Dusi.
Ina ga mai sauraro ya ji wannan abin da Tufail ibn Amr ad-Dusi duk duniya ba wanda ya karanta shi da haka. Ba wani wanda ya rubuta shi da wannan babaɗin. Tufail ibn Amr ad-Dausi, shi kuma Tufail ibn ad-Dusi ya maimaita haka sau bakwai a cikin karatun.
Ne addu'an babana Annabi Ibrahim ingantacce wanda a Siyar na Alamin Nubala, mujalladi na farko, shafi na 344, da ya zo bayanin At-Tufail ibn Amr ad-Dusi.
At-Tufail ibn Amr ad-Dusi duk duniya ba wanda ya karanta shi haka. Tufail ibn Amr ad-Dausi, haka sunan yake asali. Amma ya zo ya kwaɓa shi kamar yadda na faɗa gurare kusan bakwai ya karanta shi da haka.
Alamin Nubala. Annabi ya kai ga cewa hasken ma kyautanta annabi yake yi.
Ya ɗan ƙara gaba.
Allah yake yi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ta yanda annabi sallallahu alaihi yake kyautar wannan hasken shine akwai wanda ake ce masa At-Tufail ibn Amr ad-Dusi.
Kun ji? Ba lokacin da zamu kawo duk guda takwas ɗin, guda bakwai, gurare bakwai daban-daban a cikin karatun ya ce Tufail ibn Amr ad-Dusi, wanda aka yi nuna mana ya faɗe shi da jahilci ne. Ya ci gaba da karatu dai a cike yake cewa
Ya annabin Allah, inna dausan kad galaba alaihim zina, kabilata mazinata ne na gaske. Fadullah alaihim, ka roƙa musu Allah su daina zina.
Ma'ana wai fadullah alaihim shine ka roƙa musu Allah su daina zina. Shi domin Tufail ibn Amr ad-Dawsi da yazo yace mutanen sun kasance mazunata ne. Da haka ya Rasulullah fadullah alaihim. To shi goganka da ya tashi fassarawa wato sai ya ce wato ka roƙa musu Allah su daina zina. Kaga wannan fassara ce ta jahilci. Bai bambance da'a lahu da da'a alaihi, bai bambance tsakanin wannan. A larabci akwai bambanci da'a alaihim da da'a lahum. Da'a lahu wa da'a alaihi. In na ce da'a lahu wato shine ya masa addu'a ta alkhairi. Da'a alaihi kuma mummunan addu'a. To shi wannan cewa ya a musu mummunan addu'a. To amma shi da ya zo gogon ka sai ce a musu addu'a wai su daina zina. Alhalin ba haka bane. Bari mu ƙara maimaitawa muke.
Mazinata ne na gaske. Fadullah alaihim, ka roƙa musu Allah su daina zina.
Fadullah alaihim, ka roƙa musu Allah su daina zina. Alhalin ba haka bane. Fadullah alaihim wato ka musu mummunan addu'a. Shi wannan Tufail abin da ya faɗa manzo sai manzo Allah ya ɗaga mu musu kyakkyawar addu'a. Yace Allah ka shiryi dausin ka taho da su, kamar yadda ruwayan suka zo a cikin Sahih Bukhari da Muslim. Suka musulunta kuma suka zo ga baki ɗaya. To amma shi da ya zo sabiya da jahilci ce fadullah alaihim wai ka musu addu'a su daina zina. Wannan fassara ne wanda ta kasance ta jahilci wato ba daidai ba. Kamar yadda na faɗa daga cikin sunan sahabbai da sunan tabi'ai duk bai iya kira ba, duk kwaɓa yake. Ga wani misali ne.
Daga Salih ibn Kisan.
Salihu bin Kaisan, Salihu bin Kaisan haka sunan yake. Amma da yace Salihu bin Kisan duk duniya ba wanda ya karanta shi haka. Bari mu ji.
Daga Salih ibn Kisan cewa Tufail ibn Amr Daga Salih ibn Kisan cewa Dufail ibn Amr.
Daga Salihu bin Kisan. Wannan ma jahilci ne, ba Salihu bin Kisan bane, bin Kaisan. Shine asalin wato shi suna wannan bawan Allah. Wanda a cikin karatun da na ringa bibiyansa ba yi bambance tsakanin hamzatul wasl da hamzatul qat'i idan ya zo karatu. Galibi yakan zo hamzatul wasl a tsakiyar kalma kuma ya furta ta, wanda shi ma wannan jahilci ne da rashin sanin Arabiya. Bari mu bada misali ɗaya a ciki.
Imru'un sha'irun sayyidun. Mun yi innaka imru'un sha'irun sayyidun.
Innaka imru'un, wannan kwaba ne. Innaka mru'un, haka karatun zai zamo. Yana da imru'un wato hamzatul wasl ne. Hamzatul wasl kuma ka'idanta idan ta zo tsakiyar zance wato ta kan faɗi. A farkon kalma ne take tabbata. Ya ce innaka imru'un, wannan kwaba ne. Wanda na ga ire-iren wa'annan a cikin karatunsa wato suna da yawa ire-iren wa'annan kwaban. Almuhim akwai kwaba da yawa. Wato wani abun mamaki, wallahi har yin da ake azumin hadisi bai iya ba. Yanzu misali malamai idan suka zo misali za su gaya maka hadisi littafan da ya zo, akwai tsarin da suke bi. Ba kawai a tarkace ake bi ba. A akwai tsarin da ake bi. Idan ka zo farko za ka fara kawo shi a cikin kutubus sitta. Shi kanshi kutubus sitta in yana Bukhari za ka fara da Bukhari, Muslim in yana Muslim ka ce Muslim, Abu Dawud da Nasa'i, Tirmidhi, Ibn Majah. Yin da suke na a jere in littafin ya zo a cikin littafin haka za ka kawo su. Sannan sauran malamai da suka fitar da shi wanda ba sa cikin kutubus sitta, idan ka zo su kuma za ka jero su ne akan mutuwa. Wato mutuwansu wanda ya riga ya mutuwa. Misali Malik ya fitar da shi a cikin Muwatta, Imam Hakim ya fitar da shi a cikin Mustadrak, Ibn Hibban ya fitar da shi a cikin Sahih, Ibn Khuzaimah ya fitar da shi a Sahih. To in ka zo sai ka fara kawo Malik, sai da ya riga su mutuwa. Sannan sai ka kawo na bayan Malik, na bayan Malik. To wallahi har wannan shi bai iya ba. Kawai a kwaci ɗe. Kai wani sa'in ma hadisi ne fa amma yaga ya koma yana azumin shi a cikin littafan sira, littafan tarihi. Da haka ire-iren waɗannan abubuwan suna nan ga wannan mutumin. Wallahi in ka ce zaka, in mutum ya ce zai tsaya wai akan tattauna waɗannan abubuwan na wannan mutumin, wallahi sai ya kwana. To irin wannan mutumin ne wanda bai san komi ba. Tufailu bin Amr Dausi kana cewa Dusi, wanda duk duniya ba wanda ya karanta shi haka. To irin wannan ne kuma zai zo yi magana akan Albani har a tsaya ana sauraron shi. A gurguje akwai wata babban shuba da suke kawo akan ta, zan dan haska toki sai a buɗe insha Allah. Sukan ce wai Imamul Albani ya koyi ilimin hadisi ne a jarida, a mujalla, a magazine. Na saurari wannan maganan daga bakin su da dama, ce mutumin da ya koyi karatun hadisi a magazine, kaga wannan ƙarya ne, sharri ne. Ba a magazin Imamul Albani ya koyi karatun hadisi ba. Da farko kafin mu je ga warware ita wannan shubhan, mu sani ita fa ilimin hadisi ba wa ilimi kwalli ɗaya ake karanta mutum ya zama muhaddisi ba. Shi yasa da za a gane jahilcin su, wai mutum ya zo ya tsaya ma ce a kawo mun malamin Albani guda ɗaya na hadisi. Wannan magana ce ta jahilci. Duk wanda kaga ya zama muhaddisi, ilmin muka ya tara ya zama muhaddisi, ba ilimi kwalli ɗaya ba. Kafin ka zama muhaddisi sai ka san lugha. In na ce lugha shine duk wasu ɓangare na lugha. Nahau, sarfu, balaga, adab da sauransu. Dole sai mutum wannan ya san su. In har mutum bai san wannan ba, a kiran shi ma muhaddisi. Abu na biyu, sai ka sa abin da ya shafi tafsirin Alkur'ani mai girma kafin ka zama muhaddisi. Sai ka san tarihi, domin muhaddisi ba a yin shi wato da rashin sanin tarihi. Sai ka san tarihi. Idan ka dawo ilmul hadis din yana da kofofi manya-manya masu yawa, wanda su wannan kofofin za ka samu kowa yakan ɗebi iya daidai inda zai iya. Zai yi wahala ka ga malamin hadisi ya yi ihaƙan abuwa na ilmul hadis, zai yi wahala. Za ka samu wannan ya fi ƙwarewa a ɓangare kaza, wannan ya fi ƙwarewa a ɓangare kaza, wannan ya fi ƙwarewa a ɓangare kaza. Sai mutum ya haɗa waɗannan ilmummukan kafin a kira shi al-muhaddis. To amma su a irin jahilcin su sun zata wai darasi ɗaya ne misali za ka ɗauka ka zama muhaddisi, alhalin karatun ba haka yake ba. Cewa wai ya karatu suke karkata, wato maganar da suke karkatarwa shine farkon lamarinsa na ilmul hadith, yaushe ya fara karkata zuwa ga ilimin hadith. Wato shine akwai wata majalla ko mujalla da ake cewa Majallatul Manar, wanda shi wannan mai wannan mujallan shine Muhammad Rashid Rida, wanda yana cikin manya-manyan malaman wannan zamani. To su a irin jahilcin sun zata da aka ce mujalla, sun zata kawai wani irin magazine Da ke fitowa sati-sati, shugaban ƙasa ya yi tafi kaza, wane ya yi kaza, sun zata irin wannan ne a irin jahilcinsu. Alhalin ba haka bane. Duk wanda ya karatu a jami'a, musamman babbar jami'a, zai ga tana da wannan magazin ɗin. Wani sa'in za a iya samun wani profesa ko dakta ya ɗauki wata aya, wato ya yi tafsirinta a cikin feji 30 ko 40, sai a sanya ta a cikin mujallar wannan makarantar magazin ɗin, feji 40 ɗin na akan wannan tafsirin. Ɗalibai za su amfana da sauran waɗanda suke waje. Wanda ita wannan Majallatul Manar, kamar yadda wani shine na Muhammad Rashid Rida, kusan shine wato ke jagoran wannan abin da mujalla. Kamar yadda na faɗa, malami ne na yankan shakku shi wannan mutum. Wanda ita wannan mujallan wato sun fara yada ilimi a cikinta, sun fara fitar da karatu a cikinta hijira na shekara 1315, wanda sun ci gaba da bada ilimi a cikinta har zuwa 1354. Wanda ita wannan mujallan an rubuta ta kusan a mujalladi 33. Kaga ashe ba wai can irin wancan mujallan da ake shugaban kasa ya tafi kaza, su a tunaninsu da dakikancin sun zata wa irin wannan mujallan. Yanzu wata mujalla ne za a buga ta a mujalladi 33? To abin da ake nufi kenan. To yanzu ya koyi abin nan, to mu je a hakan. Farko shi Imamul Albani abin da ya fara sa ya karkata ɓangaren ilimin hadisi, wato akwai ita wannan Majallatul Manar daga cikin buhus da take fitarwa na ilimin muka. Wata rana Imamul Albani ya tsaya akan mujallan, wato yana bincike a cikinta. Sai ga shi wannan Muhammad Rashid Rida wato yana kawo karatu a cikin wato Ihya Ulumuddin na Imamul Ghazali. Yana wato shi Muhammad Rashid Rida yana kawo abubuwa a cikin littafin yana nakadunsu. Wasu yakan yi nakadi ta nahiyan hadisi, wato nuna hadisi kaza bai inganta ko hadisi kaza ya inganta, sannan kuma yana masa nakadi ta nahiyan sufancinsa, domin shi wannan Imamul Ghazali ba sufe ne. To a wannan lokacin Albani yana bibiyan abin, sai abin ya zama to ya kayatar da shi. A wannan lokacin sai Imamul Albani ya ga Muhammad Rashid Rida wato yayi ihala a ciki akan cewa ai ita wannan littafin ma an yi mata aiki. Imamul Iraqi yayi littafi, yayi rubutu mai suna Al-Mughni an Hamd al-Asfari, yani fil Asfar fi takrij ma fil Ihya'i min al-Akhbari. Sai ya masa ishara a cikin wannan mujalla akan cewa ai an yi aiki wa littafi. Wannan a wannan lokacin Imamul Albani ya fara neman shi wannan Al-Mughni da aka ce ai an yi aiki a cikin shi wannan wato Al-Ihya na Imamul Ghazali. Imamul Albani ya fara neman littafin, yana bincike yana bincike har carab ranar ya ganshi a gurin mai sai da littafi. Wanda Imamul Albani yana ganin wannan littafin sai ya ƙoƙarin siya. To amma wani ikon Allah sai ya zamanto bayi da kuɗin da zai iya siyan littafi. Ya rasa inda zai, ƙarshe da ya samu mai littafin suka tattauna, mai littafin ya ce zai ba shi hayan littafin. Inda Imam Al-Albani ya fara karɓar littafin kenan. Ya ba shi hayan littafin, Imam Al-Albani ya je ya kofe shi ya dawo masa da kayansa. Wanda Imam Al-Albani ya yi wannan aikin lokacin yana ɗan shekara 17. Shekara 17 a rayuwarsa yi wannan aiki. To amma sabila da ƙarya da kifar da kwakwalen jahilai, wai Imam Al-Albani a ta mujalla ya koyi karatun abin nan. Wannan fa shine abin da ya sa wato ya zaburar da shi ya koma harkan hadisi. Amma asalin shi ɗalibi ne ɗan gwagwarmaya ɗan neman karatu. Mahaifinsa ya ɗauke shi daga Albaniya ƙasansa zuwa Dimashq, wanda a lokacin yana da shekara kwata-kwata shekara 9. To tun a wannan lokacin yake gwagwarmayan neman karatu. Ya haddace Qur'ani a gurin mahaifinsa, ya karanta littattafan lugha a gurin mahaifinsa da sauran malamai da ke zuwa halƙoƙinsu. Yana shekara ɗan 17 ya fara karkata a ɓangaren hadisi. To amma sabiya da ƙarya da kifar da kan jahilai a ce ai a magazin ya koyi karatu. Haka duk wanda aka ce maka a jarida ya koyi karatu zaka ce a ba wani karatu yayi ba, shiriri ta yi abin nan. Alhalin wannan ƙarya ne. Wanda wannan bayani da na kawo, duk mai so ya koma cikin wannan littafi mai suna Safhatun Bayda min Ayyami Shaykhina Al-Albani li Abi Asma Al-Misri, tun daga kan shafi na 19 zuwa shafi na 20 zai ga wannan bayanin da dogon ma bayani da malam ya kawo akan wannan. Da haka zancen cewa wai a magazin ya koyi karatun hadisi wannan ƙarya ne. Wanda tun a wannan lokacin yana shekara 17 kusan yana zazzagawa halkat na neman karatu na hadisi, yakan kuma je bahasi a maktaba zahiriya. Wanda ita wannan maktaba su da kwaɗayinsa da suka gani na ilimin hadisi har kiɗin maktaban suka bashi. Wanda yakan je 24 hours a cikin wannan, wato 12 hours a cikin wannan maktaban. Awa 12 yakan kashe yana Bahasi, yana rubuce, yana bincike akai. To amma ga wani jahili ko layi ɗaya bai rubuta akan hadisi ba, kuma yana cewa wai a nuna masa malam Albani, Albani bai san komai a hadisi ba. Wannan magana ce wanda asalin bai dace ma a kalli mai wannan irin wannan wato surutayya da maganganu ba. Almuhim, wato a gurguje, cewa wai Imamul Albani ya koyi karatun hadisi a cikin magazin ne, wannan magana ce ta ƙarya. Wanda ya yi karatu a wurinsa kuma, kamar yadda na faɗa, wato wanda ya ce wai ilimin hadisi ilimi ɗaya ke zuwa a karanta ko na hadisi abin da wannan jahili ne. Duk ilimin muka nan da kake yi na shari'a, sai mutum ya haɗa su yake zama muhaddis. Wanda ya karatu a gurinsa akwai mahaifinsa, wanda shi wannan mahaifinsa a gurin shi haddace Alkur'ani, sannan kuma a gurin shi ya karanta wasu littafai na lugha. Sannan a ciki akwai a Sheikh Sa'id Al-Burhani, wanda ya karanta Maraqil Fala, wato na mazhabin wato Hanafi. Sannan ya karanta yani littafai da dama, wato na nahawu da makamantansu na balaga na zamani da aka yi a wurin da shi wannan malamin. Sannan Sheikh Muhammad Ragib Tabbakh wato ya bashi ijaza ta ilimin hadisi wa shi Imam Al-Albani. Wannan ba duk ba wai muna kawowa ko dan mutum ya ce wai ko Albani la, ba dan su muke kawowa ba. Idan har mutum yana so mu bashi ansa akan malamin Albani na hadisi, to insha Allah ya tambaye mu, za mu masa tambayan da in dai har ya bamu wannan ansan akan ta, wallahi za mu ga masa malamin Albani. Amma in har bai iya bada ansa akan ta ba, to ya koma ya karatu ya san me ake nufi da hadisin kafin ya zo ya challenge ne malamin Albani. Wannan shine. Idan mutum, kamar yadda na faɗa, wato bayan shi malamai da ya kasance yana da ɗalibai masu yawa, ai jahili baya yin ɗalibai, ko ba haka bane? Imam Al-Albani yana da malamai masu ɗumbin yawa wanda ba lokacin da zamu ta karanto su, ɗarurrukan ɗalibai. Sannan littafai, kamar yadda na faɗa na ce idan mutum dama kana so yanzu ka yi bajinta, sai ka koma littafan Imam Al-Albani, wato sai ka girgiza shi ta nan, tunda abin da jahili ya rubuta yana da saurin ruguzawa, sai ka koma ka taɓo shi ta wannan gurin. Ba laifi shi cikin littafansa, wato mu ambaci kaɗan a cikin littafansa wanda ya rubuta da hannunsa. Akwai Ahkamul Jana'iz wa Bida'uha, wannan littafinsa ne wanda ya rubuta da hannunsa. Akwai Adabuz Zifaf, littafi ne shahararre, shi ma wato shi ya rubuta shi da hannunsa. Akwai Irwa'ul Ghalili fi Takriji Ahadithi Manaris Sabil, Ahadith Manaris Sabil, Irwa'ul Ghalil, wanda shi ma wannan littafin wato Imam Al-Albani shi ya rubuta shi da hannunsa, wato takhriji yayi na littafin Manarus Sabil fi Sharhi Dalil na Sheikh Ibrahim bin Dawiyan Al-Hanbali. Imam Al-Albani ya ɗauki hadisan ciki yayi takhrijin su, yayi aiki a cikin su, ya ware waɗanda suka inganta da wanda ba su inganta ba. Wanda su wa'annan yawan hadisan da ya musu aikin sun kai hadisai 2,707 ya ɗauka ya takharijin su. Wanda wannan har mutum ka gama jami'a, ko dakta ne ko profesa ne a jami'a, bai isa yi wannan aikin a lokaci guda ba, bai isa ba. Amma Imam Al-Albani ya yi wannan aikin, wanda littafi an buga shi a cikin mujalladai kusan guda bakwai. Da haka yanzu abu mai sauƙi mutum sai ya koma ya je ya ɗauko wannan littafin ya ce a duk kwaɓa ne, tunda jahili ne ya rubuta. Ba wai ka zo ka yi wasa da hankalin mutane ba. Sannan daga ciki wato littafansa akwai Al'ajuibatun Nafi'a an As'ilatil Lajnatil Jami'a. Sannan akwai Tahdhiru Sajidi min Ittikhadil Quburi Masajid. Shi ma wannan yana cikin littafansa da ya rubuta na farko farko akan yan bautan kabari, wanda wannan duk sana'an su ne dama. Abubuwan da shi yasa Albanin fa yake bakin jinin kenan, wato ake zagin shi a gurin su, wato yayi wannan ire-iren wannan rubutu. Sannan wato daga cikin shi wannan littafai da Imamul Albani wato ya rubuta su, na'am, wato akwai At-Tawassul Anwa'uhu wa Ahkamuhu, nan ma shi ya rubuta. Akwai Takriju Ahadith, yani Ahadith Mishkilatul Faqri wa Kaifa Alajaha al-Islam, wannan littafi ne na Dr. Al-Qardawi, wanda Imam Al-Albani yayi takrijin wato abin nan shi. Sannan akwai Tasihu Hadithi Iftar as-Sa'imi, akwai Talkhisu Ahkamil Janaiz, akwai Tamamul Minna fi Ta'liqi ala Fiqh Sunnah, wanda ya ta'alikat a littafin wato Fiqh Sunna na Sayyid yani As-Sabiq, wanda Imam Al-Albani yayi. Sannan daga ciki akwai Tamamun Nushi fi Mas'alatil Mashi. Sannan akwai As-Samarul Mustababu fi Fiqh Sunnati wal Kitabi. Wannan yana cikin littafin shi, kusan littafin shi ne ma, wato yana cikin littafansa na farko da yi akan abin da ya shafi wato hadisi. Akwai Jilbabul Mar'atil Muslima, akwai Hadithul Ahadi afwan wa Fil aqaid wal ahkam. Akwai yani Dr. Al-Buwaiti fi fiqh sirat. Akwai Adh-Dhabbu li Ahmad an Musnad al-Imam Ahmad, wanda wannan littafin Bin Baz shi ya nemi Albani wato ya rubuta ma wannan littafin. Wani malami ne ya fito wato yake cewa, wanda ake ce masa Abdul Quddus Al-Hashimi, ya fito yana cewa wato Musnad al-Imam ba ma na Imam Ahmad ba ne. Imam Al-Albani ya tashi yi wannan rubutun. Sannan akwai Silsilatul Ahadith Sahiha wa shay'un min fiqiha wa fawaidiha, wanda shi ma asali wannan littafin wato takriji ne na wasu hadisai wanda Imam Al-Albani aka watsa su a mujalla wanda ake kiranta yani mujalla na yani ta tamaddun al-islami. Kusan a cikinta aka yada, daga baya aka wato yada ta aka abin nan ɗinta a Dimashq, wanda hadisan ciki da Imam Al-Albani ya takrijin sun kai hadisai 3,000 wato da 500 daidai. Sannan akwai Silsilatul Ahadith Sahiha wal Mawdu'a wa Atharuha as-Sayyi ala al-Ummati, wanda shi ma an buga shi a cikin mujalladai kusan 11. A cikin sa yayi aiki wa hadisai kusan 5,500. Idan mutum jarumi ne mai ilimi ne, sai ya ɗauko wannan hadisan ya taɓa, amma ka zo ka fakke ka tara jahilai. Sannan akwai Sahihul Adabil Mufrad, littafin wato al-Adabul Mufrad na Imam al-Albani, Imam al-Bukhari, Imam al-Albani ya masa aiki domin hadisan ciki ba duka ba ne ingantattu. Akwai Sahihut Targhib wa Tarhib, akwai Sahihul Jami'us Saghir wa Ziyadatu, shi ma wato duk littafi ne wanda Imam al-Albani wato ya musu aiki. Daga cikin littafansa wato wa'annan Sunanil Arba'a da muke da su, Sunan Ibn Majah, sunani yani Sunan Abi Dawud, Sunan Nasa'i, Sunan Ibn Majah, Sunan Tirmizi, wa'annan littafan kusan duk ya musu aiki, ya ware sahihansu da kuma da'ifansu. Akwai Sahihu Siratin Nabawiyya ta Ibn Kasir, shi ma Imam al-Albani yayi wannan aikin. Akwai Da'iful Jami'i as-Saghir, wanda shi ma wato ta'aliki ne wato da takariji na hadisai. Akwai Zilalul Janna fi takriji yani as-Sunna, Kitabu Sunna na wato Ibn Abil As yayi shi. Akwai Muktasaru Sahih al-Bukhari, wanda farko an buga shi a cikin mujalladi ɗaya, daga baya kuma aka zo aka buga shi a mujalladi kusan guda huɗu. Wa'annan kusan littafai ne da ya rubuta da hannunsa. Littafai kuma da ya musu tahqiqi nan ma suna da yawa. Akwai Al-Ihtijaju bil Qadri na Ibn Taymiyyah, Imam al-Albani yayi tahqiqin sa. Me ake nufi da tahqiqi? Wannan mutum ya koma ɗaliban jami'a wanda suka yi digiri ko masters ko wato PhD. Sannan akwai abin da ya shafi wato Al-Ayatul Bayyinat fi Adami Sima'il Amwati ala Madhhab al-Hanafiyyah as-Sadat na Imam al-Alusi, shi ma wannan Imam al-Albani yayi naqadi wato yayi tahqiqin sa. Sannan akwai Maqalatul Albani, wanda wannan fitowin sa ne da abubuwan sa haka su ma aka hada su. Sannan akwai Iktida'ul Ilmi al-Amal na Khatib al-Baghdadi, shi ma Imam al-Albani yayi wato tahqiqin sa. Akwai Kitabul Iman, wato al-Iman na Ibn Abi Shayba, yayi tahqiqin sa. Akwai na Ibn Taymiya Iman, shi ma yayi wato yayi tahqiqin sa. Akwai At-Tankilu lima warada fi ta'anibil Kautsari min al-Abatil na Allama yani al-Muallim, shi ma Imam al-Albani wato yayi tahqiqin littafi. Haka ne irin su Riyadus Salihin, littafai masu yawa wanda daga cikin ayyuka da Imam al-Albani ya ringa yi, wasu jami'o'i da dama sun bashi ayyuka, kamar jami'a ta Dimashq, wato ta Siriya kenan. A lokacin a hadisai da za a fitar na Kitabul Buyu, akan wato Kitabul Buyu, kusan sun bawa Albani wannan aiki, wanda lokacin miladiya 1900 wato da 55, 19 wato 55 aka bashi wannan aikin. Jami'a ne su kutum ta ɗauko aikin ta bashi. Anya jami'a za ta ɗauko aiki su kutum jami'a, idan dai har mutum ya san jami'a ta bawa jahili? Da kuma Jami'atul Islamiyya nan ma an ɗauke shi ya karantar. Almuhim, idan mutum yana so mu ji ya taɓa Albani taɓawa ta ilimi, to ya ɗebo wa'annan littafan da muka lissafo ya taɓa. Takarijin da ya ringa yi, ka ɗauko ka ce ba daidai ba ne, ya inganta ba daidai ba da dalilai, ya sahaha ba daidai ba. Sannan haka nan ta haƙiƙa da ya ringa yi, ka ɗauko ka ce ba daidai ba ne, ya yi kuskure, sai mu ce wannan ka taɓa shi ta ɓangare ta ilimi. Amma yanzu misali kawai ka zo ka ce ai ba a ma san malamin Albani ba ko wani shiriri ta makamanci irin haka, wannan magana ce ta jahilci wanda ba ta da kan gado. Almuhim, na ce ba zan tsawaita ba, duk da kuma kamar na ɗan tsawaita, zan tsaya akan haka. Wannan cikato ne na karatu da ya gabata. Abu Jafar, in akwai mai ta'aliki ko mai ƙalubale ko mai tambaya ko mai munazara, duk wanda ya kamo tambaya Malam Abu Jafar a bashi yayi, kowace iri ne, ko yaya take tambaya, in dai tambaya ne a bashi yayi, muna da ansanta insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Na'am.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatu. Allah ya saka wa Sheikh Albani Uba a Tanshawi da alkhairi. Sheikh ya gabatar mana da karatuttuka sosai. A Sheikh ya ce ba za mu ɓata lokaci a farkon fara karatu ba, amma dai malam ya shiga karatu ya ta kaman ba zai tsaya ba. Na ce to shi Sheikh shi da yake ce mun yana da uzuri, amma ga shi in sun fara karatun sai kaga abun kaman abun nan baya so ya tsaya. To Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara wa rayuwa albarka. A 'yan uwa, gaskiya muna dab da buɗe layi, kuma da Allah kamar yadda muka faɗa a baya, duk wanda zai kira da Allah ya kira a kan topic, kar ya kira akan wani magana daban. Amma malam ya bada dama ma ya ce duk mai kira ma ya ce waye ne malamin Albani, malam ya ce yana jiran shi, Allah ya kawo shi lafiya. A gaskiya ba laifi, karatu ya ja, kuma kaman gaskiya karatun malam ya yi daɗi sosai har ga Allah, kaman wanda karatun shi ma wanda ya gabata ya yi daɗi. Karatu raddi malam yake, amma raddi cikin girmamawa, cikin mutuntawa, ba wulaƙanci, ba zagi, ba mummunan magana. Wannan shine abin da ake buƙata, ba wai kaman ni ina ɗariƙa ba kai kana izala sai zama kaman gaba ne tsakaninmu, ni in ma raddi da zagi, kai kaman raddi da zagi. A wannan ba daidai ba ne. Kowa ya fito ya baje kolin hujjojin shi, mabiya kowa ya ɗauki abin da yake ganin shine daidai. A Allah ya saka wa Sheikh da alkhairi. Sheikh, gabanin mu samu kola, kana da wasu 'yan kalmomi wanda zaka ƙara yi mana gabanin mu samu kira?
Na'am, Abu Jafar, kamar yadda na faɗa, kusan wannan tatimma ce ta darasi da ya gabata, kuma dama wancan lokaci kusan akwai wanda sun yi ƙoƙarin shigowa, to amma sai ya zamanto babu ne, to shi yasa muka ce za mu musu wannan ta'awili din. Wato za mu dawo idan mutum yana da tambaya ko a wani abu ya shiga duhu ko wani ƙalubale shine. Da haka yanzu fagen na masu tambaya ne. Na akwai masu tambaya ko ƙarin bayani ko wani ba abu makamancin haka, ko ba tana buɗe. In kuma an zauna babu, khalas, sai mu rufe mu tashi.
Allah ya sarki, Allah ya saka wa Sheikh da alkhairi. Gaskiya karatu ya yi daɗi, kuma muna jiran kola su kira mu ji in akwai wanda zai rushe hujjojin da malam ya kawo ko kuma ya kalubalanci malam a akan abubuwan da malam ya karanta, cewa ko malam ya faɗi wani abu wanda ba daidai ba ko kuma tunatarwa ko wani abu. Kuma gaskiya na ji daɗi kamar yadda malam ya ce shi gaskiya a shirye yake, duk wanda ya zo ya ce abu kaza da ya faɗa ba daidai ba ne, matuƙar ya kawo mar hujja, to yana a shirye yake ya karɓa. So gaskiya na ji daɗin wannan maganar sosai. A yan uwa, a har wa yau dai a layinmu a buɗe yake, muna jiran dako. Akaramakalla, ga kola na farko. Assalamu alaikum kola.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Kola, sunanka?
Kana magana da Ibrahim daga Sudan.
Malam Ibrahim daga Sudan, kana tare da Malam Albani Uba Attanshawi.
Allah ya saka wa malam da alkhairi. Mun ji karatu kuma ya yi daɗi. Muna fatan Allah ya saka malam da alkhairi. Kuma da kuka bakunci malam, Allah ya saka muku da alkhairi. Abin da nake son ce akan wannan shine, akan makallahu, karatunka da kai na baya wallahi ya wadatar shafi shafiya karatun da kai na baya. Ai duk wanda zai taba Albani to ya ɗauko littafinsa da ya rubuta, wani takriji da yi, sai zo ya bajana shi ya ce ba daidai ba ne, gashi inda ya gano, sai mu gane cewa ya san abin da yake yi. Amma kawai ihu a bayan fage, abin da gashi suna ma za su iya faɗa da kyau. Allah ya saka maka alkhairi malam, Allah ya saka maka alkhairi, Allah ya ƙara buɗa kuma ya sa mizanin hasanat. Jazakumullahu khair.
Kola, mun
Barakallahu.
A ke kana da magana a maganan kola?
A ma fi shai. Allah ya saka masa da alkhairi.
Kola, mun na godiya.
Yawa, dama shi yasa muka ce karatun yau na masu kira ne, dan karatu ka an gama shi ranar. Yawa, an gama shi. Na'am.
Assalamu alaikum kola.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa
alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam Abu Jafar, an wuni lafiya?
Lafiya kalau kola. Sunanka daga inda kake kiran mu?
Ya ƙoƙari, ya karatu?
Alhamdulillah Sheikh.
Ina yi wa malam fatan alkhairi kuma ina mishi addu'an Allah ya saka da alkhairi, Allah ya jikan iyaye.
Malam yana jin ka.
Amin ya rab. Jazakumullahu.
Tambaya na ɗaya ga malam Abu Jabir ne, ba ga malam ba.
To, yau kuma daga malam ne ya karatu ba.
Na'am.
Na'am.
Malam ne ya karatu ba ni ba.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Kola, malam ya karatu ba ni ba.
Eh, na sani, ba kan karatu wai zan tambaye ka. Tambaya na shine, shin Abu Jafar ɗin nan ne abokin Sarki Zaki ne? Shi ne nake tambaya.
A kola, wannan tambayan Sarki Zaki yayi abokin kowa ne.
Eh, a akwai wani Abu Jafar da idan sarki ana program a shafin Sarki Zaki yana kira ne, to yana burge ni sosai ne, shi sa na ce to ko shi ne.
Allah ya sarki yayi kyau, Allah ya taimaka.
Amin ya rabi. To ina wa malam fatan alkhairi, a tashi lafiya.
Na mun gode sosai, Allah ya saka, na gode.
Ahsantum, barakallahu.
A wannan shi da ke ba tambaya yayi ba, wani magana daban yayi kuma.
Tambayan taka ne ce.
Kola. Assalamu alaikum kola.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh malam. Na wuni.
Lafiya kola, sunanka daga inda kake kiran mu?
Sunan Muhammad Sani, na ina jira daga kasan Jordan.
Malam Muhammad Sani daga ƙasar Jordan.
Na'am, Allah taimaka, Allah sa ya dace.
Amin, kana tare da Sheikh Albani Uba Attanshewi.
Wala godiya muke ma malam, kuma Allah taimaka mai, kuma Allah sa a yi dace. Abin na so kuma a samu nasara, ci nasara.
Amin, malam yana jin.
Sannan kuma makarantar wannan almajirai makarantar su ce ma malami na gaskiya, wallahi abin ban mamaki. Ni dole ne ce mata Allah cika malam Albani wajen kabarin shi yake. Wallahi a ta ma in dai almajiri shi cikin garin da ana girmama shi, ba ma malami da kanshi ba. In dai aka san wanga almajirin shi ne, ana girmama shi garin da kuma malamin da kanshi. Ka san kariya ta yi kariya, shi wannan malamin da ce kamar Albani ba almajirin hadisi ba. Sakar na ga ya dogo magana na kotu kuma da hadisi Albani, wannan ce to kafin kariya yana ta kare ko. Mutumin da ka ce ba malamin hadisi ba ne, yau kuma kana magana kana ƙarfafa hadisi sai da shi. Yasa suna son su nuna duniya kamar su suna nan, kuma wallahi ba ji su muke da sun larabawa muka tafi muka san wani Albani. Kana wani ɓangare ga wani daji ka kawai kana nan kuwa kawai, wa zai ji ka?
Kola, mun gode.
A tama.
Gaskiya ne.
Muna godiya sosai kola.
Allah ya saka da alkhairi.
Kola ya sauka. Assalamu alaikum kola. Assalamu alaikum kola.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah kola.
Abu Jafar, Rabiu ne ƙasar Faransa, mana Abu Jafar.
Malam Rabiu daga ƙasar Faransa, kana tare da Sheikh Albani Uba Tanshawi.
To, ina gaida malam, ina gaida malam.
Malam yana jin kai.
Ina gaida malam Tanshawi, Allah ya saka da alkhairi malam. Muna godiya wallahi, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi.
Amin, mun gode.
Kuma karatu yana kyau sosai. Na farko da kai lokacin da na kira ka tashi network ka ɗan yi wani abu, to sai ka ɗauke ba har ne tambaya dai baka nan. A lokacin da Malam Abu Jafar zai maka bayanin tambayar da na yi, to bai yi tambayar daidai yadda na yi ba, akwai abin da ya manta a ciki.
To kola, na yi kuskure, yau ka zo da kanka.
In ƙara jaddada abin da ka tambaya ran.
Magana bakin mai ita ta fi daɗi, malam yana jin ka.
Yawwa. To shi wannan mutumin, ko kuma in ce wannan yaron da ake magana a kan shi, ɗaya daga cikin marasa kunya masu cin mutuncin mutane ɗin nan.
Kola.
Lokacin da suka yi karatu da Malam Bashir na Kano.
Kola.
Na'am, Abu Jafar.
Wallahi ina jin daɗin kiranka, amma Kaga malam yayi karatu har ya gama, ban ji ya ce wawa ko kuma abun nan ba, da ka ɗan gyara kalman ka dan malam yana yi ne dan a fahimta.
To na janye, na janye, na janye.
Na gode sosai, Kola.
Jazakumullahu khairan. Ci gaba malam.
Na janye abin da na faɗa.
Na'am. Malam yana jin ka, kai tambayan ka.
To, yawwa, to shi wannan wanda ya karatun yake har yake faɗa maganganu akan shi Sheikh Albani, Allah ya ji kanshi, Allah ya gafarta mishi.
Amin ya rab.
To a ranar da suka yi wannan karatun da Malam Bashir ya ɗauko takarda wacce ta tabbatar da cewa ya yi karatun hadisi, yana da shaida kenan. To na je ya ce shi ma da shi ko ya nuna wa mutane. To kaga tun daga nan ya nuna cewa akwai wani abu a zuciyar shi. Ba wai ya zo ne ya nuna a yi gaskiya ta gaskiya ba, a'a, challenging ya zo ta wani gefe daban na neman tozarta wani daban ko tozarta wa'insu. To sai dai kuma abun mamaki, shi da yake cewa Sheikh Albani, Allah ya ji rai, ba malamin hadisi ba ne, kuma wane ne malamin shi? Sai na ji abun mamaki, wai sai ce wai shi a wajen baban shi ya karatu. To shi ne nake so in ji, to wannan karatun da ya a wajen baban shi shine har ya ba shi lasisin zuwa duniya ya saka kamara a gaban shi ya buɗe baki yana irin wa'annan maganganun, ya ɗauka cewa mutanen duniya da suke jin shi gaba ɗayan su duk 'yan ɗariƙa ne?
Wannan shine tambayan ka.
Ko kuma ya ɗauka cewa kuma ya ɗauka mutanen duniya da suke jin shi gaba ɗayansu 'yan zawiya ne?
Na.
Ko kuma ya ɗauka mutanen duniya da suke jin su ba su san wane ne shi Sheikh Albani ba ne?
Shek, kana da maganganu da yawa, bari in baka takaitaccen lokaci.
To haka kuma yake ne a yanzu yanzu nan Abu Jafar, yanzu yanzu nan magana za ta
A bari in baka minti.
Bari ya karasa, ya
kare.
To bari in baka
karasa.
Shi ne tunanin tambayar da ne ranar nan.
minti ɗaya. Na'am.
Eh, Abu Jafar.
Eh, bari in baka minti ɗaya ka maimaita tambayar ranar nan.
Eh, magana tambayar da ne ranar nan. Na'am?
Bari in baka minti ɗaya ka karkare.
Na'am?
Ya karasa.
To insha Allah, insha Allah.
Bismillah, ka karasa malam.
Tambayar da ne ranar nan na ce baban shi da ya zame mishi malami, shi baban nashi, wane ne ya ba shi lasisin da har ya zama zai iya koyar da wani har wannan ɗin ya fito da wata takarda ya nuna cewa shaidan ya isa har ya kai yana fitowa yana zagin Sheikh Albani?
Gaskiya ne.
Sannan kuma baban nashi karatun hadisi ya yi ko kuma wani karatuttuka ya yi, wani littattafai ya koyar da shi har da ya sanar da shi ilimin hadisi wanda zai zo har yana jahiltar da Sheikh Albani? Wato ni tambayar damar da nake so yi kenan, insha Allah.
Na'am Kola, mun gode sosai.
Gaskiya ne. Jazakumullahu khairan.
Tashi lafiya, mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Ba mu.
Abu Jafar, Allah ya saka da alkhairi.
Na gode Kola, na gode.
Assalamu alaikum.
Amin ya rab. In akwai wani akai a ɗauke shi.
Na'am Shek, muna da Kola kai.
Na'am, to aka ɗauka kafin mu dawo an san shi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Kola, sunanka, daga ina kake kiran mu? Kola, kana da matsalan sadarwa? Mun aje ka mu ɗau wani daga baya ka dawo. A shi wannan ya samu matsalan sadarwa, a sai ya yi ƙoƙari ya ƙara dawowa.
Na'am.
Assalamu alaikum Kola. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum Kola. Assalamu alaikum. To, shi ma ɗan uwan ne, shi ma ya samu matsalan network.
Shi ma network.
To dai sai a yi haƙuri, sai a ƙara kira. Duk wanda ya ji kaman an yanke shi, to ba yankewa muka yi ba. Matsala ne na network mun ɗauka amma kuma baya isowa, sai a yi ƙoƙari a ƙara dawowa. A duk da lokaci ya ja, amma dai har yanzu ‘yan uwa ba wani wanda ya kawo wata tambaya wadda za ta girgiza Shek.
Na'am.
Ga wani Bari mu akwai kola.
Ina gan ba wani.
Assalamu alaikum kola. Assalamu alaikum kola. To. Assalamu alaikum. Shau. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum kola.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Na'am kola, sunanka daga inda kake kiran mu.
Fadi?
Sunanka daga ina?
Ina call daga sunana Ibrahim, ina call daga Germany, Hamburg.
Malam Ibrahim daga Germany, kana tare da Sheikh Albani Uba Tanshawi.
Masha Allah, ban yi magana ku da kyau. Ina so na call da kawai ina so ya masu godiya.
To, Mun gode sosai, Allah ya saka maka da alkhairi.
Allah saka da alheri. Wannan ruwa da a ƙara kwazo.
Amin.
Shi na shi fatan alkhairi ne. Assalamu alaikum kola. Assalamu alaikum kola. Kola, sautinka baya fita, kaɗan ɗaga murya. Na'am kola.
Na'am.
Assalamu alaikum kola.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam kola. Sunanka da ina kake kira mu?
Yawa, sunana Abu Abdullahi, na kira daga Lagos.
Malam Abu Abdullahi daga Lagos, kana tare da Sheikh Albani Uba Attanshawi.
Yawa, sai ina malam barka.
Malam yana jinka. To wannan ya sauka. Kola.
Wani to.
To. Ya ƙara dawowa. Assalamu alaikum kola. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Kola, sunanka daga ina kake kira mu?
Ina kiran ku daga nan da dangi ta jihar Plateau.
Na'am kola, kana tare da Sheikh Albani Uba Attanshawi.
Eh, ina muku fatan alkhairi.
Mun gode.
Wato ni dan magana na nan shine guda ɗaya zuwa biyu.
Na'am.
Wato ni da a ni gani na shine kaman wannan usulubin da muke kai, ko in ce hanyoyin da muka ɗauko na wannan raddin, kaman ina ganin zai kai mu ga inda ba nan muka dosa ba, saboda duka wannan mukabalolin da muke sauraro da duka wani malami ya fito ya ce ya karɓi gyaran da aka yi masa ba, ko kuma a'a ya sauka daga kan ra'ayinsa cewa nan gaskiya aka yi, nan an fi shi gaskiya, ko kuma shine bai fahimta ba. Har yanzu ba mu ji wannan ba.
Na'am, wannan shine
Saboda haka ni a gani na da awar wannan abun na gashe a mai da karkamu da sauransu. Wannan ne shine shawara ta taƙaice, na buɗe.
Na'am kola, mun gode.
Jayyid. Jazakumullahu khairan. Ahsantum. Ai Abu Jafar, duk wanda ya zo inda zai magana in dai mutum mai hankali ne a shi magana.
Wannan assalamu
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Kola, ka zo matsalan sadarwa ya saukar ka, amma kana tare da Shek. Gabanin kai magana kaɗan, ya haƙuri, Shek yana da magana kaɗan.
A yayi magana, in yayi sai in haɗa ni abin da yi ta aliki.
Bismillah, Shek ya baka dama.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam kola. Shek ya baka dama, sunanka kuma daga ina?
To sunana Abubakar Abdullahi mai Al-Yusra daga Kano.
Malam Abubakar Abdullahi daga Kano. Kana tare da Shek Albani Matan Shek.
To.
Da farko ina muku fatan alkhairi da kuma barkanku da ƙoƙari, Allah Ubangiji ya saka muku da alkhairi.
Amin, mu ma muna muku fatan alkhairi.
Kuma ina sauraron wannan shiri kai tsaye tare da mai ɗaki na, wanda ita ma ɗaliba ce, tana bibiyan wannan karatu ƙwarai da gaske kuma tana amfanuwa sosai.
Na'am.
Muna roƙon Ubangiji Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya ƙara muku ƙwarin gwiwa.
Amin ya rab.
Assalamu alaikum.
Na'am kola, muna jin ka.
To Allah Ubangiji ya tashe ku lafiya, Allah ya sanya albarka, muna tare da ku.
Kola, mun gode sosai.
Allah ya saka da alkhairi.
A she kana da magana a maganan kolan can?
Eh na'am. A taƙaice da farko a gurguje.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi. Kola kan tsaya a layi.
A ɗauke shi, ɗauke shi ba matsala.
Na'am kola, Shek ya baka dama, sunanka, daga ina kake kiran mu? Malam Ibrahim bin Usman Abu Ammar daga Abuja, kana tare da Sheikh Albani Uba Attanshawi.
To ina yi ma shehi fatan alkhairi, sannan kuma ina yabawa akan wannan kyakkyawan uslubi na shi.
Na'am, Sheikh yana jin ka.
Masha Allah.
Wanda aka koya mana dama ba mu gadi zagi da cin mutunci ba. Shi ilimi abin da ake so hujja, kuma muna jin daɗi irin hujjojin da shehi yake kawowa. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala mai sarki ya taimake shi a yadda a matashin shi a haka, Allah ya sa ya ɗaure ya fi haka, muna mashi fata alkhairi.
Amin kola.
Sannan kuma akwai wani da na ji ya so yi inkari akan ta fito na fito ko munakasha ko kuma raddi akan irin cewa zai shagaltar da mutane akan koyar da addini.
Wannan malam zai bashi ansa.
Ana jayayya idan ya zamanto akwai nuni da irshadi zuwa ga ganar da mutane su gane gaskiya, wannan abu ne matlubi wanda ana buƙatar haka, kuma muna goyon bayan duk wanda yake ƙoƙarin toshe gaskiya ya danne ta da shubuhohin shi. To malamai a fito a yi raddi a kuma bayyana ma al'umma gaskiya su fahimci inda gaskiya take, wanda muna goyon bayan haka kuma muna farin ciki, muna murna, muna roƙon Allah ya yi jagora akan haka.
Na'am.
Wannan shi ne, Allah ya sanya alkhairi a cikin wannan majalisi.
Mun gode kola.
Yawa.
A ƙarshe da Allah buƙata a taimaka mana da lambar shehi da Allah insha Allah.
Sheikh yana jin ka.
Na'am, in an ta za ka samu da gurin Abu Jafar, in an tashi zai baka insha Allah. Ba matsala.
To ba damuwa kola, sai ka neme ni daga baya. Sheikh ya ba da dama a baka number.
To na gode Jafar, ni ma ina da Jafar, na gode sosai sosai.
To yayi kyau Abu Jafar, Allah ya saka, mun gode.
Jai, a ɗan gurguje ɗan
A wannan kolan, na san kana da magana a tambayan da yayi ko kuma tsokacin da yayi.
Eh, bari in tsokaci akan wanda suka kira kafin mu ƙara ɗaukan.
Na'am.
A gurguje can Malam Rabiu na ƙasan Faransa ya ce lokacin da suke tattaunawa shi wannan mutumi da wato Sheikh Kabir, wato ya kawo abu ya ce ya yi karatu a gaban babansa kaza da kaza. Shin mahaifinsa wato shin yana da wani abu ne na ilimi? Kamar misali shi, in na fahimci maganan, kamar misali shi kamar wata jami'a ne mahaifin da zai ɗauki wani saidan karatu ko wani abu ya ba wa mutum da zai zama to karɓaɓɓe. Wannan magana ce ko in ce tambaya ce mai kyau ƙwarai da gaske. Na farko cewa da ya harkan hadisi, kamar yadda ranar na faɗa na ce gidansu ba malaman hadisi ba ne, mahaifin shi ba malamin hadisi ba ne. Na san 'yan gidansu farin sani, ba wai sani na nesa da na abin nan ba. Sannan kuma misali idan ma ya ce baban shi ya bashi abin nan, tambayar da za mu yi na farko, shi babansa wa ya bashi cewa ya san hadisin har da zai ba wani, wanda babu wannan karatun. A ce mahaifinsa waye shi ma ya ahala shi da har shi ma zai iya ba wani ijaza a hadisi. Shi mahaifin ijazar wa yake da shi na hadisi? Yaban wata jami'a yake da shi na hadisi? Wanda babu. Wanda bai da abu kuma bai ba da shi, faqidu shay la yuti. Da aka zancen cewa mahaifin shi ya bashi wannan, wallahi tallahi a ka'ida ta ilimi ba abin karɓa bai. Kuma ai mutum rubutunsa da maganarsa shi yake nuna ko shi waye. Yanzu misali ya karɓi ijazan hadisi a gurin mahaifinsa, zai nuna ce Tufail ibn Amr Dusi, inda ya karɓi ijazan hadisi wallahi ba zai faɗa haka ba.
Salihu bin Kisan. Wannan bayan misalai kaɗan na buga. Wala ba ni son ɓata lokaci kai, wallahi lokaci ina sauraron shi na wannan karatun da a feshin sarki, wallahi tun ina lissafa kurakurai wallahi na daina. Ƙarshe ma abin kawai zamanto dariya ma yake ba. So irin wannan a ina zai ce wai mahaifinsa ya bashi kaza da kaza? Wannan ba gaskiya ba ne. Sana abu na gaba na shi wanda ya bugo wannan ɗan Jos da ke cewa shi baya ganin amfanin gardin da ake tunda wani bai taɓa fitowa ya tuba da aka ce abin nan ba. Dama ba wai muna nema dole su fito su tuba ba ne. Abin da ya sa muke wannan raddiddikan abubuwa ne kamar haka. Na farko, shi wanda ya yi wato kwaɓan, na farko idan tsakaninsa da Allah har cikin zuciyarsa bai gane ba ne, mu ganar da shi. Wannan shine abu na farko. In tsakanin shi da Allah har cikin zuciyarsa bai gane ba, bai fahimta ba, sai mu fahimtar da shi. In kuma ya fahimta son zuciya ne, to nan dama bayan da muka iya da shi. Imam Al-Albani yake cewa duk shubuhanka duk yawan ta za mu yi warware maka. Yace amma mai son zuciya, ya ce ba ma iya abin nan ɗinsa. Duk wani mutum mai son zuciya ba za ka yi gamsar da shi ba. Faman yahdihi min ba'dillah, Allah ma haka ya faɗa, wa zai shirye shi ko ba bayan Allah? Abu na farko kenan. Abu na biyu kuma muna yi ɗalibansu waɗanda suke sauraron su suke ɗaukan su malamai. Yanzu rana a fejin Sarki Zaki na wallahi ina sauraro da masu bugowa su yi mudakala da shi kan Sarki Zaki suka ringa ban tausayi. Su a tunaninsu wannan malami ne, sun ba shi amanan addininsa, amma kuma na ta musu ƙarya. Kaga mutum ya yana cewa wallahi sayyidi duk ka sa jikina ya mutu, kuma alhalin kare da ya gaya masa. So ire-iren waɗannan su waɗanda ake kawo musu ire-iren waɗannan maganganun, wato mi ƙoƙarin fahimtar da su. Idan mutum ya gane falillahi alhamd, in ba gane ba kuma mu sa masa shubuha da kokonto, ya zama to wannan abin da ya gaya masa ko da bai yadda ba an sa masa shubuha. Ko a iya haka muka tsaya, wato an ci nasara. Sannan kuma misali idan misali wannan aka ce an bi usulubinsa cewa a daina, to wa'azi ma sai a daina shi. Yau kafirai nawa ne aka kira su a musulunci suka ke zuwa musulunci, sai a ce a daina wa'azi tunda ko an kira ma ba a shiga. Wannan magana ce wanda ta kasance ba ta da dalili, da haka dan waye fahimta akwai dalilai da dama da me yasa muke waɗannan abubuwan, ba wai dan su iya kansu masu wannan kwaban muke yi ba. Wannan shine wallahu a'lam. Na'am.
Na'am, Allah ya amfanar da mu da abin da Sheikh ya faɗa, kuma yawanci duk 'yan uwa sun ji ansoshinsu da kuma masu tsokaci da kuma shi ma mai tambaya cewa ko tsokaci akan cewa yawan muƙabala ko munazara da sauransu, ya ji ansan da Sheikh ya bashi, kuma Allah ya sa an fahimta. A Sheikh, Allah ya saka da alkhairi, karatu ya yi daɗi sosai kuma karatu yana tafiya. A Sheikh, duk da Maryam da ka faɗa cewa karatun mun yi shi za mu zo mu yi ɗan takaitaccen zama tun a zama na farko kuma har karatun ya kai mu zuwa zama na biyu. To Sheikh, ina ga akwai mai yiwuwar karatun nan sai ya kai mu zama na uku.
Me yasa?
Dan yanayin yadda na ji yan uwa suna ta magana akan karatun da sauransu, kuma karatun kai ma kanka na fahimci akwai abubuwa da yawa a ƙasa wanda kana so ka bujuro da su, amma ba ka samu ka
Ai Abu Jafar, kaga na farko ba muna bayani akan Albani ba ne. La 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 la. Inda bayani muke akan Albani, kaga yanzu ai mun ambaci littafansa.
Sosai na
Littafan da Albani ya rubuta kowanne ɗaya mun ce za mu yi bayani a kansa. Za mu yi cin awa guda.
Eh.
Za mu yi awa guda a kai. Shi kanshi Albanin muka ce za mu bayanin waye shi, ƙasashen da ya je, inda ya je yi da'awa, ayyukan da ya yi, abubuwan da ya riƙe da matsayi. Ai ba za mu yi abin nan ba. Rubutu da aka yi akan Albani tsakanin na yabo da wanda ba yabo ba, muka ce za mu bayani akan sa, awowi shi ma zai ɗauka. Littafansa kamar da na faɗa, awowi za su ɗauka. So ba wai mun buɗe wannan darasin ba ne. Kawai dai yanzu muna abin da muke so mu haska shi ne, duk wanda ya zo zai ce ina malamin Albani, to na farko za mu tambaye shi shi waye shi, man huwa, a ina yi karatu, me ya sani har da zai yi wannan tambaya. Wannan tambayan kenan na farko da za mu masa. Sannan tambaya ta biyu cewa wani ilmummuka ake haɗawa a mutum ya zama muhaddisi. Shin Albani ya nemi irin wani ilmukan ko bai nema ba? Abu na biyu kenan. Abu na uku kuma ga littafin Imamul Albani da ya rubuta kace-kace, misali Irwa'ul Ghalil. A matsayinka na ganin ka shi ba malami ba, shin kana da wani abu da zaka fito mana ciki na kwaɓa wanda jahili ya rubuta? Shi yasa na ce na so a ce wani ya bugu ya irin wannan tambayar. Wallahi na wannan zaman da na zo ɗin nan na fi faddala shi akan mani masu kira.
Kuma ni na fi faddala su akan masu kira wanda ba sa tare da ni. Ni na so wa'ancan ɗin su fito. Kuma shi ɗin ma wanda ke irin wa'annan maganganun, duk da kamar yadda na faɗa ba kowa ba ne a ilimi, amma don cecen al'umma da jama'a ina nan zan tura masa gayyata. Na tura masa ta nan kafan sadarwa, kuma zan tura masa ita a rubuce. Kuma ni in ya yadda, ba wai iya kawai muna nesa za mu tattauna ba, zan je har gidansa, duk da za mu nema ɗauka live, amma zan je har gun da yake mu zauna mu tattauna. Wallahi na yi wannan alkawarin in dai har yadda mu tattauna. Kuma abin da za mu tattauna a kai ba wani kwaɓa ba ne ko shiririta. Abu na farko, littafan Imam Albani da ya rubuta, inda ka ce bai da malami, buɗo jahilcin da yi daga su na ilimi. Ni kuma zan kare wannan. Sannan idan ka buɗe na malamin mu, in mun gama da na malamin mu sai mu komo namu. Ni ma akwai diwani Inyasi a hannuna, wanda na yi karatuka yana kusan guda huɗu a nan, zan ci gaba da na biyar. A cikin diwaninsa na Taisirul Wusul, Taisirul Wusul na Inyasi, na yi jalaya a ƙarƙashin baituka kusan guda 30 wanda sun saba wa Qur'ani da hadisi. Ya ƙwace su a wannan zaman da za mu. Akwai Iksirus Sa'adat fi Madhi Sayyidis Sadat, wanda a cikin muke wannan karatu yanzu haka. Shi ma akwai baituka kusan 30 da na jalaya a kansu sun saba wa Qur'ani da hadisi, ya ƙwace su. Da haka idan muka gama da na Albani, littafin Albani, ya gama tsokacinsa, ne ma sai mu koma da shi. Wannan yana shirye duk lokacin da abin. Na'am.
Assalamu alaikum kola.
Ina ga Abu Jafar, masu kira mutum biyu sun wadata insha Allah. Ya da lokaci.
To bari mu Ya samu matsalan abin nan sadarwa ma, bari mu samu mutum biyu a taƙaice kamar yadda Sheikh ya faɗa. Insha Allah daga mutum biyu za mu ja labulen shirin insha Allah, sai kuma wani lokaci idan mun dawo da Sheikh a wani maudu'i ko wani abu makamancin haka, kuma insha Allah za mu zo da Sheikh a ɗan takaitaccen lokaci, Sheikh, duk da kowane lokaci.
Kuma kamar yadda na faɗa a farkon karatun nan cewa da ke Annabi Muhammad wai gudansa haske ne, jininsa haske ne. Kamar yadda na faɗa, akwai lokaci za mu yi raddi, duk da karatun na ga yana yin shi ne wai kaman yana ja haka. To ban cika so a ce mu ta ɓata lokaci ba, za mu bari sai ya gama karatun, kamar shi na Albanin nan in ya halka kaman 10 ya mu zo masa zama ɗaya shi a shi da gurin insha Allah. Bi iznillah.
A duka 10.
Na'am?
A duka 10 za a yi zama ɗaya, Sheikh.
A duka 10 duka, ai ba wani abun ɓata lokaci ba ne da abun nan. Ba wani galibi ba abun ilimi suke kawo da za a tsaya ta tattauna a kan shi ba. Awa guda ta yi ishe mu abun nan. Da haka in ya gama su sai mu zo mu masa zama ɗaya insha Allah.
Na'am, Allah ya saka wa Sheikh da alkhairi. A 'yan uwa, kamar yadda ake kallon mu live a Facebook a wannan shafi namu mai albarka na Isha FM. Haka zalika a YouTube ma za ka same mu a YouTube Isha FM. In ka tara za ka same mu insha Allah, kamar yadda aka saba karatu kowane lokaci bayan lokaci mukan zo da malama na kowane ɓangare su zo su haskaka mana wani abu wanda yake da mahimmanci a cikin addini na musulunci, wanda kowane ɓangare muna zuwa da su, kowa ya zo ya baje kolin shi na hujjoji da dalilai wanda yake da shi don ya haskaka wa 'yan uwa su fahimci addinin su. A kuma ko da wani lokaci insha Allah ƙofa a buɗe take, muna da damar mu ansa insha Allah gayyatar kowane malami, matuƙar dai za mu zo mu yi karatu kuma a bisa ƙa'ida akan hanyoyin da suka dace insha Allah, ba wai sai wane da wane ba. Ko da baka taɓa karatu a nan ba, matuƙar kaga kana da wani abu da zaka faɗa ko kuma ya amfanar da mutane, insha Allah ka tuntuɓe mu, za mu duba mu kuma mu ga yiwuwar abin da zai biyo baya. A Shek, da ka ce insha Allah kola biyu ma muka samu ya isa, amma dai ga kola na farko. Assalamu alaikum kola.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
A kola, sunanka daga ina?
Umar Zakariya daga Maiduguri, wanda sakaran jiya
Malam Umar Zakariya daga Maiduguri, kana tare da Sheikh Albani Uba Attanshawi.
na kira. Yawa, idan baka manta ba, sakaran jiya ne wanda last caller na kira.
Na'am kola. Yau ga ka ga malam to.
Yawa, tambaya na zuwa ga malam.
Na'am.
Guda biyu ne. Na farko,
Sheikh yana jin ka na farkon.
Na farko, malamin Albani a cikin ilmin hadisi, malaman shi guda biyu wanda ya karanta ilmin hadisi. Tambaya na biyu.
Na'am.
Kuma idan ya tabbata ya kawo min malaman, wasu littattafai ne na hadisi ya karanta a gaban wannan malaman?
Tambaya na biyu kenan.
Shi ne kawai tambaya.
Amma kola gabanin ka sauka.
A'a, dama ba zai sauka ba, ai abin shi a abin nan. Masha Allah.
Hello?
Kola.
Nake su ne tambaya na.
Na'am kola.
Malamin Albani guda biyu.
Mun ji tambayar ka kola.
Na ilmin hadisi.
Assalamu alaikum kola.
Kuma wani littattafai ne ya karanta na ilmin hadisi daga gaban wannan?
Mun ji tambayan ka. Assalamu alaikum.
Jayyid.
Assalamu alaikum. Kana jin
Allah saka da alkhairi, mun fahimci tambayan ka kuma mun saurara.
Kola.
Gabanin ka sauka akwai tambayoyi da zan maka kamar haka.
Kola, kana jin mu ba?
Kana sauraro na ai.
Ina.
Yawwa, to kaji malam ya ce yana so ya maka tambaya, ka dan tsaya akan layi.
Wasu ilmummuka mutum zai tara ya zama malamin hadisi?
Tambaya yaban amsa da tukunna, malaman Albani guda biyu na
Ai an san saurara mana. Ai an san ne zan baka a ɓangaren tambaya. Tambaya nake maka ai.
Tambayan ka kola, ka ya Na'am kola.
tambaya.
Assalamu alaikum kola.
Abu Jafar.
Wa alaikum salam.
Yana Kira, kana jira mai kira.
Yana jin ka Sheikh. Kola.
Jai, tambaya na farko, wasu ilmummuka mutum yake haɗawa ya zama malamin hadisi? In ka sani kamar sa, in baka sani baka ce baka sani ba.
Me ya ce?
Yawwa Sheikh, ka maimaita tambayan, bai ji ba.
Wasu ilmummuka mutum yake haɗawa ya zama malamin hadisi? Sai ka gaya min in ka sani, in baka sani ba kuma ka ce baka sani.
In ya fara maimaita man inji dan ni ba na jin shi.
Ya ce wasu ilimin
Maimaita masa Abu Jafar.
Tarawa gabanin ya zama malamin hadisi. Tambayan da ya ma kenan.
Me?
Wasu ilimin muka
Ai yanzu ya bani an san tambaya na tukunna, na ce malamin Albani na ilimin hadisi. Ai ya bani amsa.
Ai yanzu tambayan da kake kamun ansan ne cikin ansosin ka zai fito. Kai da kanka zaka ba wa kanka ansa.
Hadisi ba.
To ga kola zai baka ansa Sheikh.
Da farko sai ka
Na'am.
Larabci.
Kola.
Nahwi, lugga, sarfi.
Assalamu alaikum kola.
Bashi na sauraron shi, ina jin sa.
Kola, yawwa ka maimaita, Sheikh yana jin ka.
Ya kamata malam ya adalci, duniya yake sauraron sa, ni na mar tambaya ya ban amsa tukunna, sai inda yana da
Na'am. Haka ne. A to ai yanzu ka gane dan uwa.
sai ya ci gaba da
Abu Jafar, zan zai adiresin ɗin kolan. Malam saurara. Kana ji? Kana ji, ba wai jadal ko wani ja'in ja zami da ku ba, babu da wannan lokacin gaskiya.
Assalamu alaikum.
Abin da nake so shine in baka ansan ka lokacin ka ya dafe, jama'a su fahimta, kai ma ka fahimta. Tambayan da na maka, in ka sani ka ce, in baka sani baka ce baka sani ba.
Baka dama.
Wasu ilmummuka mutum yake haɗawa ya zama muhaddisi?
Ka yi tambayoyinka tsab guda biyu kuma Sheikh ya yi alƙawari zai ansa ma.
Haka ne.
Amma Sheikh gabanin ka shigo dama ya ce duk wanda ya shigo ya mar tambayan nan shi ma zai mar tambaya guda ɗaya ko zuwa biyu. To shi Sheikh ka mar tambaya biyu, shi kuma ya ma guda ɗaya.
Ai,
Shine shi tambayan da yake so yanzu ka ansa mar, in ka ansa mar shi kuma sai ya ansa naka guda biyu.
Ai na ansa, na ce ka ya ce kafin wasu maimaita mai tukuna, ya ce wani lokaci ne mutum zai zama malamin hadisi?
Wasu ilmummuka mutum zai haɗa ya zama malamin hadisi?
Ilimin mutum ya kamata ya zama yana da su kamun ya zama malamin hadisi.
Kafin ka zama malamin hadisi dole ne ka zama ilmu, kana da masanin ilmu jarhi wa ta'dil, ya zama ka zama kwararre a ciki.
Na'am.
Kafin ka sa baki ka ce hadisin nan ya inganta, wannan bai inganta ba. Ba mu kai nan ba, ni tambaya na akan Albani.
A'a. Sheikh, wannan shine ansan ka.
Malamin shi kawai nake ce wai ba.
Kaga wannan tambayan, jimana, kaga wannan ansan da ka bayar kwata kwata ba ansan tambayan da nake.
Wannan shine
Saurara ka ji.
Ansa.
Abu Jafar, ya dan saurara, ya dan saurara.
Tambaya na.
Ilimin jarhi da ta'dili. Kana ji?
Ce shi kanshi yana ga kanshi malamin hadisi ne, shine nace ta yaya baka da malami ka zama Malamin hadisi. Kawai ya kawo mana malaman.
Abu Jafar, ni fa ban da lokacin da zan yi jadal, zan sa in jadal da wannan.
Sunan da wane ne kuma
Abin da nake so in gaya maka shine cewa da kai mutum ya san ilimi. Kaɗan saurara mana. Kaɗan saurara.
Kola.
Kana ji?
Kola.
Cewa da kai mutum ya san ilimin jarhi da ta'dili.
Tunda Malam ya baka dama. Da Allah ka yi haƙuri, ka ɗan ba malam dama. A, ka yi haƙuri, ka yi haƙuri Kola.
Baya ban kuma ya tambaye ni, na ba shi amsa.
Ai ka ba da amsa, ai na faɗa na ce ka ba da amsa. Yanzu shi ka yi
Masha Allah. Abu Jafar, Ya shi.
Ba shi dama ya yi magana.
Na yi tambaya na farko yake mutum ya san ilimin jarhi da ta'dili. Tambaya ta biyu, me ake nufi da hadisi sahihi?
To. Kola kaji?
Ka maimaita min, wallahi kwata-kwata ni bana jin shi.
Na'am.
Maimaita masa.
Shek ya ce bari ya muka tambaya ta biyu tunda ka ansa wancan. Ya ce me ake
A'a. Hello?
Na'am.
Wannan ba ka'ida ta ilimi ba da duniya ce ke sauraron shi.
Abu Jafar, ina ga wanda a sauke shi zai bata mana lokaci. Zan ba shi ansan tambayar shi, a sauke shi.
Assalamu alaikum.
Kafin ya ansa
Kola.
Ya kamata ya ban ansa tukuna.
Kola.
Ban ansa.
Kola.
Idan an da Ina ji.
Assalamu alaikum Kola. Kola a daga Maiduguri, gaskiya na ji daɗi sosai da ka kira kuma Kola.
Akramakallah, wai ba na ka kase ka bane. A wani duniya ne, a wani shafi ne aka yi wannan ka ka'ida?
Kola. Kola.
Mutum ya yi karatu a tambaye shi.
Kola.
Zan baka ansan ka.
Ka yi haƙuri.
Ai na faɗa na ce wannan ansan kam tana da sauƙin bayarwa, amma da ka bani ansan tambayoyin da na maka shine. Amma idan baka da ansa, khalas, a sauke ka, zan baka ansa. Dan ba zan yi jadal da kai ba gaskiya. Abu Jafar, in bai san tambayoyin da na masa ba, a sauke.
Na'am. Albani kawai guda biyu.
To mu aje.
Za a bashi Za a bashi sauke shi.
Malam ya ce zai maka bayani daga baya. Mun baka lokaci cikin girmamawa Kola, mun gode.
Jai Allah ya saka da alkhairi Kola mai kira. Na so a ce ya an samu wannan tambayoyi na da daga cikin amsan wato tambayan za ta fito. Cewa da yi wai cewa kafin mutum ya zamanto malamin hadisi sai ya karanta ilmin jarhi da ta'adili, wannan maganan ba gaskiya ba ce. Ilmin jarhi da ta'adili, idan ka ga mutum ya isa cikin wannan ilmin, to ya yi nisa a cikin ilmul hadith. Ba wani wanda ke sanin, ba wanda zai san jarhi da ta'adili face muhaddisi, ya ma isa cikin ilimi. So tambayan da na masa shine wasa ilmin muka ne mutum zai hada ya kira shi muhaddisi. Mun faɗa a farkon darasinmu, muka ce mutum ba zai zama muhaddisi ba sai ya san lugha da duk ɓangarenta, sai ya san adab, sai ya san balaga, sai ya san sarfu, sai ya san wato abin da ya shafi kakkashe-kakkashen lugha, sai ya san fiqhu, sai ya san usulul fiqhi, sai ya san wannan. Sannan ilmin muka abin da suka shafi tafsiri sai ya san waɗannan, sai ya san mastalahul hadith kafin ya karasa jarhi da ta'dili, kafin ya karasa takhriji. Kaga da ya ambato mu wannan ilmin mukan da a ciki zan bashi an san shi a sauwake. Daga cikin manya-manyan malaman Imam Albani na hadisi akwai mahaifinsa Alhaji Nuhu. Malamin Albani ne na hadisi, domin a gaban mahaifinsa ya karanta Alkur'ani mai girma, sannan kuma ya karanta littafai na lugha wanda hanya ce ta zuwa ilmul hadith. Sannan akwai wanda mun karo shi a can, Sa'id al-Burhani, a Sheikh Sa'id al-Burhani, wanda ya karanta a gurinsa littafi na fiqhu, wanda wannan matakala ne zuwa ilmul hadith. Domin ba za ka taɓa samun muhaddisi ba fiqhu ba. Da haka wannan shi ma malamin Imamul Albani ne wato na hadisi. Sannan ya karanta littafai abin da ya shafi nahau da wasu sauran littafai na lugha na zamani a gurin shi wannan malamin. Da haka shi ma malamin Albani ne na hadisi. Sannan akwai malamin da wato a Sheikh Muhammad Ragib Abbabakh, wanda ya ɗauki ijaza ya ba wa Imamul Albani ta hadisi. Da haka wannan kaɗan kenan daga cikin malamansa. Da ya tsaya, da ya san tambayin babba yayi, kuma na san tambayoyin da zan masa wannan duka dama ba zai iya bada ansa ba. Ai cewa ne ya bani ta'arifin hadisi sahihi. Ba dalar in misali mutum ya fito yana so a faɗa masa gaskiyar ne a kare shi, za a gaya masa. In kuma misali ka fito da jadal ne, to za mu sa wannan rigan a buga. Yanzu misali idan da na ga dama sai in ce masa ya kawo me ake nufi da hadisi sahihi. Ai na tambaye shi me ake nufi da hadisi sahihi, kuma wallahi na san ba zai mun ta'arifin hadisi sahihi ba.
Dai misali ya ce ai Baiquni ya ce awwalu hasahi wa huwa mattasal isnaduhu, yani awwalu hasahi wa huwa mattasal isnaduhu bi naqli, wato har ƙarshen ta'arifin da Imam al-Bukhari kana kawo san ce 0 over 0. Kace ai Imam al-Iraqi ya ce wa ahlu hadha shani qassamu sunan ila sahihin wa da'ifin wa hasan, fal awwal al-muttasil al-isnadi bi naqli adl dabit al-fuadi an mithlihi min ghairi ma shududin wa illatin qarihatin fatudi. Kana kawo nan sai ce 0 over 0, sai in kawo maka abin da wanda kana ka san wannan abin da ka kawo kwaba ne. Wallahi har shi Nasir ɗin da muke magana bai sai mun ta'arifi karɓaɓɓe wanda babu suka a cikin na hadisi sahihi ba. Kaga kenan wannan mutumin ka zo ka dinga cewa
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Yawa, muna kan magana ka kase ni. Na ji amsan da malam ya bayar a yanzu.
Kola, ka bari malam ya gama ansawa sai ka dawo, bai gama ansawa.
Yau
A ba shi ƙyale shi.
Malam bai ba da amsa ba.
To.
Wai ya ce Albani malamin shi daga cikin malamin shi akwai
Ban ba da ansa ba. Ba ansa.
Ya ce wai ya karanta lugga da fiqh ko me ya ce a wannan ba sharadi ba ne. Dan ka karanta lugga da fiqh shine sai ka zama malamin hadisi. Bayan ka karanta luggogi, bayan ka karanta fiqh, dole ne ka karanta hadisi, ka zauna a gaban malamai. Dole dole ne. Ya kawo a wani littafin hadisi ne aka ce wanda ya san lugga da hadisi ko bai karanta hadisi ba ya zama malamin hadisi.
Bari ma tambaya guda ɗaya.
Duniya ta san wani malam bai ba da
Tsaya mana, saurara.
Ba shi da amsa.
Tambaya shi ne wannan mutum da Muhammad Rabi Tabbakh. Ka da malamin hadisi ne?
Wallahi ina jin daɗin magana. Amma in kai magana ina so ka yi haƙuri, shi ma malam ka bashi dama ya ɗan yi magana. Kaga malam ya muka adalci. Wallahi kusan minti 7 ɗazu mintin ka 8 yana magana.
Zan saurare shi idan ya yi magana.
Kana ji na? Muhammad Ragib At-Tabbakh.
Idan ya yi magana da Allah ka maimaita min dan muryar nashi ba na jin shi sosai.
Na'am, yanzu bari ya yi magana yanzu mu ji kana jin shi. Sheikh yana
To, ina jin shi.
Na'am Sheikh. Kola kaɗan yi haƙuri, Sheikh ya samu abin nan. Amma na dai ba matsala, a ka ji ansan da zai baka ko da ka soka, saboda duba da kola sun yi yawa, a ka yi haƙuri.
Malam ya sauka ne?
A eh, malam ya ɗan samu matsalan sadarwa. Ya samu matsalan sadarwa. Yawa ya dawo.
Assalamu alaikum. Gane Muhammad Ragib Tabbakh ya yadda malamin hadisi ne tambayan da na masa.
Wa alaikum salam. Kola kana
Muhammad Ragib Tabbakh. Ya ji tambaya na yi.
Ya ji.
Ka yadda malamin hadisi ne?
Ina ji.
Ka yadda malamin hadisi ne Muhammad Ragib Tabbakh? Ka yadda malamin hadisi ne?
Hello?
Kola ba ka jin mu, muna jin ka, bari mu barka ina ga ko?
Yawa ina jin ka. Me yace malam?
Yawa Shek ka ce Muhammad wa?
Muhammad Ragib Tabbakh ka yadda malamin hadisi ne?
Muhammad Ragib wani littafai ne ma wanda Albani ya karanta a gaban shi.
Sauke mana shi da Allah kada ya ɓata mana lokaci.
Kola mun gode, sai Allah ya saka da alkhairi daga Maiduguri.
Baban ansa na baba.
Ka yi
Kada ka ce ni wallahi baban ansa na ba.
To ka yi haƙuri kola a baya.
Ba matsala, sauke shi. Abu Jafar sauke shi kada ya ɓata mana lokaci.
Sauraron sa ya ban ansa.
To kaga fili na malam ne, Shek ya ce a sauke ka, don haka ya baka dama tun ɗazu kusan minti
To wallahi mara masauraci ne malam kuma ba shi da gaskiya.
Malam ka sauke shi Sauke shi da Allah. sauke shi.
Ya sauka ma shi ai ya sauka ai iya ƙoƙari ai an yi ƙoƙari.
Yawwa. Jai almuhim dama ba dole an san da muka ba wa mutum ta gamsar da shi ba.
Wannan
Yana da dama ya je ɗauki san zuciyarsa. Ai na faɗa na ce ilimin hadisi ba abu ɗaya mutum yake karanta ya zama kai duk ilmukan duniyan nan ma na addini mutum baya karanta abu ɗaya ya tsayu akan shi. Yanzu misali idan ka ɗauki usuli, wanda ya karanta usul ko alfiqh, idan ka ɗauke shi zaka samu kafin ya isa ga wannan ilimin sai da ya haɗo babuka masu yawa kafin ya zama usuli, kafin ya zama faqihi. Haka ne idan ka ɗauki muhaddisi, duk wanda ka ji an ce masa muhaddisi ba iya abuwab na ilimin hadisi ya karanta ya zama muhaddisi ba. Ba iya abuwab na ilimin hadisi abin nan ba. Sannan yanzu misali malaman Albani da waɗanda ake kawo a ce kaza da kaza da kaza, yanzu hankali zai ɗauka yuqal a ce Iya malaman da ya karatu a gurinsa kenan. Kaga wannan hankali ba zai ɗauka ba. Yanzu ni misali akwai malaman da na yi karatu a gurinsu wanda wasu da yawa sai su ɗauka misali, sukan iya ɗauka masu ta misali su ce malami na wane da wane ne. Alhalin ko kuma ko ni ɗin ma an ce ka lissafo malaman kan, sai dai in lissafo misali waɗanda suka fi muhimmanci 'yan kurkusa 'yan kurkusa. So cewa da aka yi malamin Imam Albani akan wannan gurin, ai na yanke abin nan na ce na farko kafin mutum ya zo ya mana wannan tambayan shi ma waye. Da ya kai da ya tsaya mun tattauna da shi inda ya kamata, amma a yin da larura ba bai kai mu tsaya mu ɓata lokaci akan shi ba. Abu na farko. Sannan abu na biyu cewa shine ba malamin hadisi bane, sai ka jawo layi a abin da Albani ya aiki na hadisi, inda ai jahili ne rubutun ba malamin hadisi ba. Sai ka jawo layi ka ɗauko littafin ka ce kaza da ya faɗa ya saba ka'idodin malamin hadisi. Ya abu yanzu misali shi wannan malamin da muke masa raddi, ai mun danna muryarsa mun ce sunan ruwa ɗin ma bai iya faɗa ba. To su ma da su kawo mana na Albani su ce gashi sunan abin ma bai iya abin nan, sai a tsaya a saurara. Amma mutum ya zo da hayaniya, wannan bamu da lokacinsa. Cewa ba a bashi malamin Albani ba a bar ba sai me? Ai na faɗa nake cewa mutum ka tsaya ma wai kana kawo malamin Albani wani sa'in kama akwai ɓata lokaci a ciki. Abu Jafar, ina ganin ba wani abin nan, insha Allah za mu karkare. Akwai kamar inda na faɗa gobe da safe ina da wasu 'yan abin nan, to ba zan so in doguwan hira ba insha Allah. Na.
Eh, Sheikh, kamar yadda ka faɗa kuma dama ka ce in aka samu kola biyu insha Allah a rufe da su, kuma gaskiya kola biyu aka samu. To amma na dai abin da ya sa kola biyun, shi wannan dan uwa kola wanda ya shigo na yanzu shine ya ƙara dawowa, shine ma dalilin da ya sa har ba mu abin nan ba, saboda kaga shi ba za mu yi lissafi a cewa kola biyu ba ne. To shine dai kuma har yanzu dai ba mu samu wani abin nan ba a kola ba. Kuma kamar yadda Sheikh ya faɗa, gaskiya ya gaya mun cewa tun kamun mu hau karatu ga kola na ƙarshe ko na kusa da ƙarshe ma insha Allah.
To ya zamo na ƙarshe.
Assalamu alaikum kola.
Hello.
Assalamu alaikum.
Hello, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam kola.
Ya kake, ya gajiya?
Kola, sunanka, daga ina kake kiran mu?
Ina kira daga Togo mai sunana Dauda Muhammadu.
Malam Dauda Muhammadu daga Togo Lome, kana tare da Sheikh Albani Uba Tanshawi.
To ni tambaya da nake so yi, Nasiru Ado da yake Albani ba malami ba. Wa ya san Nasiru cikin duniya? Kuma Albani babu wanda ya yi addini wanda ba ko baka yi karatu in kana kai musulmi ne ƙwarai, wallahi kana sai wajen wazi sai ka ji sunan shi. To Nasiru ni in ba social media ban taba gani littafin shi, ban taba ji sunan shi a wazi, ban taba ji sunan baban shi inda ana in ba da kana nan ga ce yayi mukabala da Malam Idris. To duk duniya babu wani talibin da bai san Albani ba, babu. To ai wangare ne hankali mutane ne. Ko an ma mutane ba su da hankali ne?
A'a kola. Na'am.
A malam. Mutane suna mutane ba su da hankali ne.
Gaskiya ne.
Na'am kola.
Kai da babu wanda ya san ka, babu wanda ya san ka in ba a ɗan Bauchi ba, babu, babu. Ai in ya kai
abincin ma ba san shi ba.
Ba malami ba, in ba ya hankali ma za a kashe shi.
A'a kola.
Wallahi saboda za ta ne.
Kola, mun gode sosai.
Da kake Albani ba, kai wane ne, kai mine ne, ina littafin guda da ka rubuta a cikin duniya?
Na'am kola, mun gode sosai kola.
Allah ya saka da alkhairi.
Albani yana da littafi ana yi
Mun gode sosai kola. Muna so mu ba wa malam dama, malam yana da uzuri, ya kamata mu karɓa uzurin malam. Kola, mun gode sosai. Allah ya saka da wannan ƙoƙari.
To ni ma na gode.
To muna godiya sosai.
Allah dai ya saka da alheri, Allah ya kare ku ya rabbal alamin.
Amin ya Allah.
Allah ya shige muna gaba, Allah ya kare ku ya rabbal alamin.
Amin.
Isha ya samu kai shi, Allah ya sa ya shi gaba kuma, Allah ya sa albarka.
Mun gode sosai.
Allah ya kare, Allah ya kare mu, Allah ya nuna muna gaskiya.
Mun gode.
Jayyid. Jazakumullahu khair.
Assalamu alaikum akramakallah. A gaskiya lokaci ya tafi.
Kuma gashi hannuna ya zo ya ɗauki wani kola, amma ba zan bashi daman ya wuce sakan 30 ko minti 1 ba, kamar gafara kamar.
Ba shi ba matsala, amma a gurguje da Allah, a gurguje.
Na'am.
Na'am.
Assalamu alaikum kola. Assalamu alaikum kola. Kola, karka bani kunya, na ce kai ne na ƙarshe kuma. Assalamu alaikum kola. Assalamu alaikum. Kola.
Jayyid.
Na'am. Sheikh, a shi wancan dan uwa da ya zo, kaji abubuwan da ya faɗa?
Na saurare shi. Abin da zan faɗa a taƙaice da ke cewa ba inda aka sani sai aboci. Wallahi abocin ma ba a san shi ba. Kaga wannan duk masu hayaniya 'yan bocin nan, wallahi in ka je cikin garin Bauchi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Kola, kai ne na ƙarshe insha Allah.
A gurguje.
To, masha Allah, alhamdulillah.
Na'am.
Ni ne na yi sa'a kenan. Sunana Muhammad, ina kira daga ƙasar Malaysia.
Malam Muhammad daga ƙasar Malaysia, ina baka minti 1 ko 1 da sakan 5.
To farko dai alhamdulillah, muna gode ma malam, kuma muna muku fatan alkhairi gaba da kai da Isha FM gaba ki ɗaya.
Mun gode Sheikh Albani yana jin ka sosai.
Sannan kuma Ni zancen ma mai malam Albani, ni abin ma ni dan Allah ku je na ma magana kan wannan irin wannan magana. Ai wannan kamar haka ma jahilci ne mai.
Gaskiya ne.
Ko ba haka ba, har ma ka kawo kana so ka kafa dalili ka ce wai a kana ma wai ƙoƙari ka fahimtar da mutum wannan, dan Allah dan Annabi, dan Allah kar ma ɓata lokaci ka kan irin wannan magana.
Gaskiya.
Ko ba haka ba?
Na'am.
Eh, amma dai ku kuka san dai dalilin yin ku haka ne. Domin akwai abin da kuke so ku nasara mutane ne ko kuma kuke so ku fahimtar da jama'a.
Na'am kola, minti 1 da sakan 5 na baka kola.
In ce maka ma, in ce wai Albani wai dan Allah, ai wannan ma zancen ma bai taso ba mai.
Na'am kola, mun gode.
Ba kamar yawan ban ce Ibrahim ya ci ba dan dariƙa ba ne kawai in ce. Dan ce a cikin ba dan dariƙa ba, a dariƙan ma mu ba a san shi ba. Kawai in faɗi in ce kamar haka ne ba. In ce Ibrahim ya ce ba dan dariƙa ba ne. Eh, ba su kuma ni ma kuma wai su suna kafa min dalili cewa wai a dan dariƙa ne domin ai shi almajiri. Dan Allah da Annabi ku je na ɓata lokaci ba kan irin wannan. Amma ban san dai dalilin yin fata.
Kola, mun gode sosai. Kola, na baka minti 1 minti 2 ma. A kola kuma kai ne na ƙarshe insha Allah.
Ina gaida malam, ina gaida ku duka. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah kola, mun gode. A ƴan uwa, muna godiya sosai da wa'anda suka samu suka shigo da ma wanda ba su shigo ba. A duka muna godiya, muna fata Allah ya saka da alkhairi, Allah ya haɗa mu a lada. Shek, naga kaman yana da matsalan sadarwa. Assalamu alaikum Shek. Assalamu alaikum Shek. A Shek ya ɗan samu matsalan sadarwa su kaɗan. So insha Allah. Wa alaikum salam. Shek, insha Allah zaka ban sani ba ko kana da wani ta'aliki ko wata kalma ko kalmateni da zaka yi mana kalma ɗaya ko
gaskiya. Idan ma a bani minti 1 yana da insha Allah. Abin da zan faɗa a ƙarshe shine kamar shi wannan kola na ƙarshen dama darasin mu ba wai muna zaune ko mu nuna malamin Albani bane. Kamar yadda na faɗa, idan mutum ya zo nuna mana cewa kai waye malamin, ina malamin Albani yake, farko za mu tambaye shi kai waye a cikin ilmul hadis. Sai mu tambaya kai waye. Shi yanzu wannan nasa da muke magana akan shi, ai mun faɗa wancan satin, ya ba mu layi ɗaya nashi, layi ɗaya da ya rubuta akan ilmul hadis. Ba wai muna zancen wai ko shi abin nan ba. Dan yanzu a yi mukaranan shi ko da Albani, wallahi tallahi ko da mu ba za a yi mukaranan shi ba abin da ya shafi hadisi. Yanzu misali Sheikh Ibrahim an rubuta tafsirinsa nashi da ya abin nan. Yanzu idan da za ka yanka suka ce su kawo mana malamin Sheikh Ibrahim na tafsiri, sai da duka yanka yan ɗari ko ba za su iya kawowa ba. Yanzu wannan sai mu ce kenan shi ba malamin tafsiri ba ko bai yi tafsiri ba, sai mu ce a'a, a ɗauko littafin tafsirin. Idan an buɗe shi, idan ya yi tafsiri ya zamanto sahihin tafsiri, khalas. Idan kuma ya kwaɓa sai a fito da shi a ce wannan kwaɓa ne ba daidai ba. To abin da muke so ku yi a littafin Albani kenan. Inda ya ce wannan hadisin sahihi ne, ya ku ce a ba sahihi bane su biya da kaza da kaza. Inda ya ce da'ifi ne, ba da'ifi bane su biya da kaza da kaza. Anan da sai mu tanka muku. Amma yanzu mu canza ma mu kawo malamin Albani, ai ba wanda ya sai ya zo ya mana irin wannan tambayar. Akwai tambayoyin da za mu masa in zai tsaya mu masa, wallahi tallahi shi kanshi sai ya ji haushin kansa. Da haka ba wai muna zancen mu nuna ko malamin Albani bane. Wannan kenan abin da zan faɗa a gurguje. Na faɗa wancan karan na ce In ya isa Nasiru ya ba mu layi guda ɗaya da ya rubuta akan hadisi. Alhamdulillah, wancan zaman na ɗaga bahasi na kuma zan ƙara ɗaga shi wannan karan ma. Gashi nan, ina ga sunan kowa ya fito duka. Takhariji ne na hadisai guda bakwai, takhariju sab'ati ahadith mimma awradahu al-hafiz fil fath min kitab al-wudu'i mimma laysa fi sahihaini aw ahadihima. Takriji ne na hadisai guda bakwai da yin hukunci a kansu. Da yin hukunci a kansu wanda Ibn Hajar ya kawo su a cikin Kitabul Wudu'i a cikin Fathul Bari, waɗanda ba sa cikin Bukhari ko Muslim ne aiki a kansu. In ya isa da gaske ya kai ya ma tattauna akan matsalan da ke tattaunawa, ya kawo mana layi ɗaya da ya rubuta na hadisi. In ko bai kawo ba, to ai faqi bi shay'i la yuti. In yau zai zauna ya bayani akan Albani, kwaba zai yi da shiririta. Wannan kenan. Wanda ya fahimta ya fahimta, wanda bai fahimta ba kuma Allah ya fahimtar da shi. Ko da yaushe wanda ya kauce a hanya ba wai muna murna ko farin ciki ba ne, Allah ya sa ya gane. In za ka yi magana akan Albani, fito da rubutunsa, da ko Silsilatul Ahadith Sahiha, da ko Irwaul Ghali, da ko wannan littafin ka taba su ta nahiyan ilimi. Amma
A Shek yana nema ya abun nan, karatu ya zo ƙarshe kuma sadarwa yana nema ya kawo mana tangarɗa. Amma dai insha Allah ba zai zama damuwa ba. ‘Yan uwa da wanda suka samu kira da kuma wanda ba su samu shigowa ba, muna yi wa kowa fatan alkhairi. A ‘yan uwa masu comment, muna godiya sosai da masu fatan alkhairi da
Shabaka ta fara mun matsala. Ina ga zan sauka. Abu Jafar, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya kara wannan tasha, wato feji na wato na Isha albarka, Allah ya kara masa ɗaukaka. Haka nan waɗanda suke gudanarwa a sahun gaba, Malam Muhammad, Allah ya saka masa da alkhairi. Sannan ɗan uwa Abu Jafar shi ma Allah ya saka masa da alkhairi. Allah ya rufa mana asiri duniya da lahira. Allah ya sa mu gane, Allah ya tabbatar da mu akan sunna, ya kare mu daga biɗa. Duk wani wanda ke cacibo wasu bidiyoyi shi ma muna roƙo Allah subhanahu wataala ya shirye shi. Wa'annan masu watsa shubuha a cikin al'umma, muna roƙo Allah subhanahu wataala ya kare wannan al'umman da ita. Wanda na cikin shari da shi wannan social media waɗannan. Kamar yadda na faɗa, a cikin garin Bauchi wallahi ba a san su ba. Wa'annan matasan, ko in ce yaran da suke wannan kwaban, wallahi da zaka zaga garin Bauchi kana ce ka san wani, ka san Nasiru, ka wallahi ba a san su ba. Iya dai wannan kwaban iya social media ne. In ka shiga social media wallahi ba a san su a cikin gari ba. Allah dai ya rufa mana asiri, Allah ya sa mu fahimta, Allah ya sa mu gane. Zan sauka insha Allah. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Sai an ji mu, sai gobe ku.
A Shek, mun gode sosai, Allah ya saka da alkhairi. Shek, Allah ya ba da lada. ‘Yan uwa, muna tare da Shek Albani Uba a Tanshawi, wanda Shek ya ba mu karatu kuma karatu ya zo ƙarshe, Shek ya sauka, wanda kuma insha Allah sai wani lokaci mun ƙara zuwa da Shek. Ni ne naku Abu Jafar. Muna tare da ku a wannan shafi namu mai albarka na Isha FM da kuma YouTube shi ma live. ‘Yan uwa, kamar yadda kuke ganin mu nan, in kuka tara YouTube ma za ku kare, za mu haɗe da ku a can. Ina muku fatan alkhairi da dukan wa'anda suka samu daman shigowa da ma wanda ba su samu daman shigowa ba, sai muna ba wa ‘yan uwa haƙuri, kuma wanda ya kira bai samu ba sai ya yi mana gafara, ya yi mana usuri, ya mana aikin gafara, abin ne ya yi yawa. Kamar yadda nake faɗa, ba wani lamba da muke bambance cewa wannan wane ne bari mu ɗauke shi, bari mu ki ɗaukan wane, so a yi haƙuri a fahimce mu. A Shek, Allah ya saka da alkhairi. A ‘yan uwa, ni ma a nan nake ƙoƙarin jan labulan wannan shiri, sai wani lokaci idan mun haɗu da ku a insha Allahu ta'ala a wannan shafi namu mai albarka na Isha FM. ‘Yan uwa duka masu muna fatan alkhairi, muna ƙara godiya mu ma sosai da jinjinawa, Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya muku fiye da abin da kuke roƙa mana na alkhairi. A nan nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, sai wani lokaci.